Baina TV, connected to your world.
Yana da Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, jama'a masu kallon mu a daidai wanga lokaci a wato yammacin Laraba, 15 ga watan ainihin Oktoba, shekara ta 2025. Wannan ita ce ainihin shirin Ma'auni, kamar yadda kuka sani a kowace daren Laraba da ma Juma'a. Amma dai yanzu saboda Umma Show muka dakatar da wato shirin nan a wato Juma'a, muke yin ta Laruba kawai, sai dai idan aka gama ainihin Umma Show. Wannan shiri dai muna kawo batutuwa masu muhimmanci, musamman batutuwa na siyasa. Mun fahimta ko? Na'am, batutuwa na wato siyasa muke kawowa a kan wannan shiri na Ma'auni. Mu dibiya wa'annan batutuwa a kan wannan zinari, ma'auni na zinari, mu auna, mu duba inda yake akwai gaskiya mu yaba, inda kuma ya kamata a yi gyara she mu yi mai, she mu jawo hankulan juna. Oh, in ji Bature wai mu tap shoulder juna. Mun fahimta ko? Aha, mu ce chale, ka sani a check wurin nan. Mun fahimta ko? Yawa, a kan waton wannan shiri na Ma'auni tare da waɗanda suka waton cancanci, ina ta ma waɗanda yake suke fada a ji da su muke wa'annan tattaunawa akan wannan shiri na Ma'auni. Ni ne naku Amir Muktar. Kada ku manta, a watan Oktoba dai wata ne wanda yake aka ware domin a yi mai a wayar da kan. An ware wannan wata ne domin a yi wayewa game da waton sakaran mamma, mun fahimta ko? Waton breast cancer awareness kenan. Na'am, a watan Oktoba. Ta haka mun yi ƙoƙari insha Allahu zuwa gaba mun sassa wani ababe cikin da yake zai yi me zai zamanto cewa mu ma mun yi ƙoƙari mun yi fadakarwa, mun fahimta ko, na waton wannan breast cancer awareness. Mun duba issues like myth da kuma ababen da yake ake fada game da breast cancer, wanda ya zama gaskiya da kuma wanda bai zama gaskiya, da inda ya kamata mu ja hankalinmu zuwa. Ba dai yau ba, tunda dai har yanzu muna cikin watan Oktoba ba. Insha Allahu, in one of our meetings na mun shiga a cikin mu duduba wasu ababe, sa'an nan kuma mu shiga a cikin wato siyasa, insha Allahu mu duba. Ta haka I will go on a quick break and come back, shi zo introduce guest da muke tare da su a cikin gida yau dare insha Allah. Ta haka kada ku yi nesa da wato TV ku. We'll be right back. Idan muka dawo na zo introduce guest na for tonight insha Allah, two amazing gentlemen. Ta haka muna zuwa insha Allah, ku dakace mu.
Ina ga kamar.
Many things Muhammad brought Islam. In reality, Muhammad came as a reformer. Before the advent of Muhammad, all the messengers, including Jesus Christ, Habakkuk, Moses, were Muslims. We will be quoting from the Bible and the Quran to let you understand that they were practicing Islam before the advent of Muhammad. Join our team, the Critical Thinkers Dawa, as we throw light on these facts about Islam.
My Journey to Islam, Fridays at 4 p.m. only on Baina TV. In a world hungry for meaning comes a stage unlike any other. 14 voices, 14 visions, one mission: to inspire through talent rooted in truth.
In the night where no one hears my whispers, Allah does. A direct relationship with Him feels like melting in His arms. No shame, no confusion, no barriers, just love.
From Quran to creativity, from knowledge to performance, they will compete not just to impress, but to awaken hearts.
The Prophet sallallahu alaihi wasallam is speaking to you. He says that verily you have to hold on to my amana.
Why do people engage in illegal mining? The answer is very simple. Quick money. The youth out there are jobless and therefore see illegal mining as a way to escape poverty.
I am Hamida Hussein. I am a wife, a mother, a teacher, a student, and a Muslima. And I'm not yet done.
Every child, especially the girl child, should be given that opportunity to seek both Islamic and secular education.
They will be mentored by scholars, artists, and visionaries, but in the end, only one will rise. This fall, the world will witness the power of faith, art, and passion combined. This is the Ummah Show, showing Fridays at 8 p.m. only on Baina TV.
Na dan ƙaramin lokaci. Yau kamar da na ce, ina da two amazing gentlemen wanda ke ba baki ba ne a wannan gida. Idan ka duba tafiyan waton siyasa da ake yi a kasan nan na manyan jam'iyyun siyasa guda biyu, da jam'iyyar NDC da kuma jam'iyyar NPP, duka gaskiya sun taka rawan gani, kuma mutane ne wanda yake suna ƙoƙari, suna cikin, ba zan ce dai matasa, don yanzu dai ba matasa ba ne kuma, mutane ne da yake su ma suna ƙoƙari yanda su ma za su samu a slot for the zongo. Mun fahimta ko? Na'am, a slot for the zongo. In ka duba shi bawan Allah da ke kusa da ni tukunnan dai, don muna jiran next guest mu, wakilin nan na NPP. In ka duba wakilin mu na NDC, Alhaji Honorable Ismaila Ali Oroya, the current Regional Zongo Caucus Coordinator, wanda yake kuma waya ba shi dama ya zama National Zongo Caucus Coordinator, ba komai ba saboda kishin zango ko saboda at least su ma su samu su kai zango, su put zango on the map.
Wani level, yeah. Wani high level.
Exactly. And muna jiran shi wakilin NPP nan kuma insha Allah ta'ala. So a hali da ake ciki yanzu dai muna tare da waton shi wakilin NDC, Honorable Ismaila Ali Roya. Honorable, to na farko dai congratulations.
Thank you.
Kuma mun san mu na hanya zuwa.
Insha Allah.
Insha Allah kuma.
Just a board position ne. Amma mun gode mai Excellency John Dramani Mahama. So sai they recognize mu. More position, more post to come. In Allah ya yarda.
Insha Allah. Secondly kuma, na gani ka fito cewa kana da niyan, I mean, national for Zongo Caucus. Anyway, we wish you all the best.
Thank you very much.
Inshallah.
Thank you.
Maybe we'll have time to discuss that one day.
Allah ya yarda.
Inshallah. That is when we are looking at policies. I mean, in Allah ya yarda. Yaushe ma za a yi internal elections ɗin nan?
Okay, cikin next year.
Next year. Okay.
Yeah. Cikin next year, insha Allah, ina da hope mun yi branch, mun fara from August. August muka yi branches mu, cikin September mu yi constituency. A gani October, November mu yi region. By December, insha Allah, we are going to complete. Amma yet mu je next month, next year decide da na abubuwa duka. Amma ina da hope next year by this time duka Ana ciki.
An gama. Insha Allah.
Ana ciki. Domin December bai kai ba.
So an fa Presidential primary shine last ko?
Eh, presidential shine last.
Shine
Presidential da mu elect PCs mu. That's our parliamentary candidate.
Amma da NPP su sun sake nasu this time around.
Su ne last.
They are starting with the presidential.
Shi ke gwada kamar in ka vote ma NPP, 2028, inda in ka vote ma NPP, ka fara wanka tun kafafuwanka ne shi ka zo bisa.
Propaganda kenan.
A babu gaskiya ne mana.
Kana propaganda.
Domin ba
Wasu ma suna ganin that's what is going to work for them as a party.
Oh, look, it's impossible.
Understand, ai.
Akwai wani abu ba.
Domin suna fara from the top to the down.
Ai, to kaga abin da za su yi na shi zai bari party na ka ba problem. Ni na giya ma, I mean, market somewhere. Shi zai kama party nan problem big time. Look, they will do it nicely. Sun ga kamar sun kare, amma ya kusma party nan problem in such a way that, kaga example, any one of the presidential aspirants na emerge as the presidential candidate ma party na, yanzu shi zai supervise a cire branch executive, a cire constituency, a cire region, a cire national.
aspirants
Isa ke da baka support shi ba yanzu nan, ah, ya sai baka chance ka zo ka zama, sai ka sabotage shi. Ai ka fahimta ai. That is what abin da zai faru kenan.
And on the other hand, kana nufin cewa the advantage with naku nan is idan aka yi waɗannan elections ɗin aka kare, then the executives nan su ne za su select who becomes the flag bearer.
So decide Exactly, who becomes who. Yeah, aka fahimta. So wurin nan all the parliamentary presidential aspirants mu, they will liaise with the constituency and from the branch up to top, because ina bidan voting ka. Aka fahimta, amma in kai inda NPP ke yin na, therefore yanzu head na shi zai determine. Yanzu mutumin, example, Ken ko Bawumia mishi ya win, ko ba ka bane? Yasa ke da ka support Ken ba, in ka contest da mutumin Ken, kowane position ne, Ken will go against you, domin kima ba ka support Ken ba ai. Aka fa domin Ken zo ya support ka, is ungrateful. Wannan mun gaya even ko mutane other ẹni su ce ma wanga kama aka gana ake gaje ka support shi ai, kaga zuwa yana gisin ka su da no. I mean, it's reality. Ah, baka support na ba, sai na zama presidential candidate, sai kila ka zama regional chairman ko constituency chairman. Yanzu ya za ka kai yaki da ni? Common sense ya baka wanga mana. Ah, how can you work with me? Ai ka fahimta ai. Domin anytime muka zo muna aiki, anything zai faru no na think it's a sabotage. So I won't need you closer to me. What I will do is, you are just part of my team.
Aka fahimta? But to give you a role mai kyau ka, I can do that. Aka fahimta ai? Even mutumin na ma bai yada da bi ke da mutumin na kusa yau shi nan ya fito da zuciyar shi zai support na, sai ke ka gesi na, sai ni zan determine. Aka fahimta ai? So definitely, definitely it's you that the person is going to support. So abin da su kawo na za su kama party su masala ne. Ni na ga nan ga kullum na zo kan bai na TV na gayawa ba taɓa yin democracy haka nan ba. America da suka kawo democracy su, America da Britain, ba ka suke yin ba. Suna fara from branch nan ne har a zo bisa, ba fara from bisa a zo ƙasa. Yasa 2028 ke za ka vote ma NPP, sai su ce ba kama a yanzu Ghana za mu sake wankan mu. Yasa mu wankan mu Ghana, mun fara wanke kafafuwan mu, mu fara zuba ruwa kafafuwan mu har mu zo kai mu, which is impossible. Ka fahimta ai? So automatically in opposition masu fail automatically, because is that what their constitution said? Ah, suna kai shi polling station, mu muna kira ya sunan shi branch. Ka gani? Isa they always start from the polling station to the top, but this time they are going to start from the top to down. Aba so sa mu NDC mu ba ruwan mu, mu je mu ba wai muna tsoron su ba, mu tsoron kowa cikin su. Anyone who is going to emerge as their flag, a parliamentary, a presidential candidate duka, NDC, we are ready for that person. And NDC, we have the men that are going to match whoever they are bringing on board, boot to boot, because the track record that His Excellency John Dramani Mahama da cabinet shiga suke set, unprecedented. Nake gaya ma, unprecedented. Insha Allah, in ya zo ma ya kai wanta ma kaga kama they are going to match our first president, the late Dr. Kwame Nkrumah. Domin so far shi ke da record Ghana da wanda bai da shi. Ko ya kai, you can beat Dr. Kwame Nkrumah, shi dai ka kusa da shi, domin mutum da samu mana freedom mu. Dr. Kwame Nkrumah ya yi, ina ga Kwame Nkrumah ya mutu kamar cikin 72 ko ya rasu ya mutu, ko ba ka ba? Cikin 72 Kwame Nkrumah ya mutu. Kamin ya mutu ya yi motorway ya ce. In ka duba 72 to this year, how many years? Almost about 52 to 53 years. Ya yi motorway sannan ya mutu. To motorway how many years kenan? Yana gudu kamar almost about 60 years.
60 No.
Look at how it is. Yanzu aka fara samu wadansu masala masala kan, yanzu aka fara samu wadansu masala kan motorway.
An samu ma.
Exactly.
Yanzu motorway, the fact of the matter is ya bata.
To kai ka duba.
I mean, it's almost 60 years dai mun ce kamar ya ji.
60 years. To ka saka
But motorway dai ba kamar wani 15 years ago ba ne.
Oh, that's city mu nan. In ka duba an motorway an bar shi, amma akwai city da wanda aka yi an re abin upgrade city nan da yawa, more than 10 times
Oh, ya da yawa ma. Akwai wanda mu muka tashi, mun da ba mun girma gama ba, akwai roads da muka tashi muka gani gaban mu aka construct roads nan.
Gani?
Yanzu haka ina maka magana an sake gyara roads nan kuma.
Exactly. So why?
Aha, and I can give examples actually.
Look at Akosombo Dam da Kwame Nkrumah ya bamu. Look at su Valco. Look at sa da inda wadanga Kwame Nkrumah bai yi ba da gane, just imagine da ina zamu kai kanmu. So Kwame Nkrumah is the best ever so far as at now. To yana His Excellency John Dramani Mahama zai ya da Atamus zai yi.
No, Napo Akufo-Addo.
Ai kaga ba kaga barin gwada ma one of the reason NPP ya lose a peace ma wanda duk wanda advice Bawumia iroki Napo as vice alamishi ya ma ya ba mugu ba ma kariya.
Ya ba shi mugun shawara. Ka ce duk wanda ya ba Bawumia Sharifa, in ji Alhaji Oroya na regional Zongo Caucus coordinator, where whoever advised Bawumia to select or to appoint Napo as his running mate gave him a bad advice.
ya ba Bawumia advice. Napo. Wallahi he has Ba makari, he has done more harm than good to Bawumia.
More harm than good to Bawumia.
Ba makariya Domin da Bawumia da mun ci shi da kamar 1 million vote ne. Ka gani, amma na fara kara mu da 700,000 votes kai ya 1.7. Ai gafa ita ai domin all transition shi. Look, ranar da aka appointing shi.
Alhaji, magana kan ga zamu yi headline da shi.
Ko ku sai headline ni ke giyawa. Eh, ku sai headline, wallahi ku yi.
Ba gaskiya nake gaya ba, is there in ba mu ya wala shi Napo doki one seconds shi rusa da shi ba ma kariya. Look, Napo an appointing shi. In the next kamar hour ya je wurin Asantehene. Shi Asantehene ce bai kama ba, wai gida na ka tashi an ce min kana kana kaza kana kaza, ni da ni ban gani ba, ko ba ka bai, amma je waje ka prove mutane wrong. Ya ce yo na mati Asantehene o Asantehene da ya fita don sai je ba ta komi, ya je zage Kwame Nkrumah. Ka je ka zage Kwame Nkrumah wanda the whole Africa farin jina fi kowa, ke ka sai ka zage shi.
Ya zage Nkrumah, wai mun fa mun Nkrumah no.
Mun fa mun Nkrumah no. Kama a ku doki bayinan ku, ana zagi bayina ya ha wani tonki na Yusuf na wai mu Kwame Nkrumah nun po ka fahimta mutum Kwame Nkrumah, look.
Wato shi bai riga Nkrumah ba.
Exactly, mu mutu da ƙirga shi the whole world ma o.
That's true.
Ana riga
But recently I was doing some small lokacin September da last month, Nkrumah Day, that's 21st
September, yeah.
Yeah, ko wani abin nan kaɗan da na yi batun Nkrumah da muka gani. Ka san Nkrumah, maganan gaskiya, yanda wasu garuruwa suke celebrating Nkrumah ba haka Ghana ke celebrating Nkrumah.
Amma har yau Kuɗin gini akwai picture Kwame Nkrumah kai.
Nan Mali, Bamako, in ka je akwai statue Daga USA Akwai building da aka sa sunan Nkrumah cikin wani university daga US, cikin America.
Conakry. Statue Kwame Nkrumah. Burkina Faso. America.
Akwai abin gan shi in ka je cikin garuruwa a cikin Yes, in ka je garuruwa daga, in fact there was this country man da yake da sa university man da sunan Nkrumah ke kan university
shi ne ko? ne. In ka je, da muka je Egypt 2009, yadda Ghana suka ci World Cup na kenan, mun su da yayi mun roki taxi duka suka tambaye mu ina mu ce Ghana, muka ce Ghana ji mutu shi ka ce mai Nkrumah, especially manyan mutane.
Ai akunto.
Eh, akunto su Yes, exactly.
ke mu akuntan su.
Muka ce musu Nkrumah, Nkrumah, yeah, Nkrumah, sai su ce especially wanda suka girma, manyan mutane nan. So aka yeah, sai ka ce Nkrumah, sai mu sai gani kaman Ghana ka fito Nkrumah.
Akuntan su Ne.
Ya ka gani. So this is a great man da mu muke da shi, ka gani, cikin duniya mu Ghana. Look, Ghana, we are blessed, amma mu mutane mu ni ba ce leaders o, because who are the leaders? You and I are
the leaders are the MP, the president, and the politicians, and the imams, and the and, No.
No, they are Who are those? Are they you and I? Ha, ni da ke ni mana, domin gwamnati muka sai ne saka vote mana mu zama leaders mana. Ke da ba mu da wata wuta mu Kwame Nkrumah, o Kwame Nkrumah da mu in Busia ya zo kaza kaza, ko ba haka ba? Sai ka sake shi Busia ya zo, eh, Busia ya kaza, sai ka sake shi wa ya zo, eh, wanga har yau zo kai wanga His Excellency John Dramani Mahama ya zo, ko ba ka ba? Yanzu akwai ni na ya damu, His Excellency na damu mu ya sake kaga wanga ya zo, in shi bai zo ko the same thing. Sai sa mu Ghanaians ba mu sake mind mu ba, kamar inda za mu na ba wurin corruption ba ne, Allah komai bai sakewa. It's a mindset that you are taking there. I can find time. Your mindset is going to enrich yourself. Look, within 6 months, ya fi na da Rolls Royce. Within 3 months, ya fi na gina gida East Legon. Within what kind of mindset are you using? I can find time. Kuma sai sa in ka je wuri haddan maza ka kai. Abin da purpose da aka kai ka wurin nan, you are not going to think about it. All what you are taking na ga wani gidan East Legon. Ruwa ya si ya fi neman si ko ya, no matter how. Yasa na ta inflate contract na ta kara zero zero. Aka fahimta ai kan abin da aka yi, budget da aka yi duka, na kara zero guda ko biyu. Kuma ga peer pressure from your end, from your side. So in ba mun sake hankalin mu ba, kamar China, ka ga ka ce China baka ba mutumin China kuɗi ya karɓi, ya ce ma ya karɓi ya mi ya ce kamar na duban shi wasan kama shi. They avoid corruption. Shekaran jiyan ga China ne ko su sentence wani to death, na ci $37 million we are corrupt. Kamar foreign affairs ministers ko wani minister su guda an ba shi sentence to death. Yasa kai da kake zuwan nan ga mutane 37, gane gana ke ci over 37 million, mutum ya zama kai, amma shi ana drag shi. Amma mu mallam mu kenan, constitution ya ce kaza, ya fi aka shi court kaza. Yasa ya bari wani bai samu damar na yi. Amma irin na China nan, in ka ci da ka shi kan yasa wanda zai zo ne sai ya zo ya ci, bai zo ya ci haka. So mu da kanmu ne Mu ba wani abu. Leaders na ba su yi komi ba. Who are the leaders? You and I. Because mu no ke zo mo position na yi. Okay, why not abu bai sakewa? Why not abu isa ya fito ga mun nan nawa? Sorry, aka fahimta yi.
Na'am.
Sai sa mu mutanen na, we have to change our mind. We have to know that we have to do the right thing.
So bari mu duba topics mu. Mun duba, mun shiga kamfan NPP da kuma kamfan NDC, because the NDC shi ma mun ji wani thank you tour, shi ma yana go on. Aka ce she wasu suka ce ba zallan thank you tour ba ne, it's thank you cum campaign tour. And NPP kuma the presidential primaries and matters arising. And we look at the issue of the ORAL, don kasan shi ma ORAL yanzu hakan ga Asiedu Nketia ya zo ya yi magana akan batun maganan ORAL cikin tour shi nan. Yes, and then also ya ke ce mai akwai shi ma babba guda na NDC, shi ma ya zo ya yi magana abin da ya sa issue ORAL nan aka dan dakatar da shi. We'll come and look at it because the NPP suka ce kamar NDC su yi wa Ghanaians karya lokacin campaign, an zo ana magana ORAL, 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 ORAL. To bayan an vote musu an kare, aka je aka yi yawo yawo yawo, aka yi wasu ababe, shikenan shuru, ba ji komai ba tukunna. So maganan ORAL na ya je ya zamanto kamar ya ke ce ma wani ceremonial ne ko wani suna ne kawai.
According to su kenan.
Operation Recover All Loot and almost one year kenan, har yanzu ba recover ko pin ba tukunna. A gane?
Haka suke giyawa.
Eh, to honorable, ba haka bane.
Kariya ne.
Almost one year kenan, Operation Recover All Loot, and almost one year kenan, kaman ko pin ma ba samu ba tukunna na kasa. Ko da ke Asiedu Nketia ya zo ya yi magana, yake cewa the NDC is not backing down on ORAL promises. Ya je ya explain a cikin tour shi, and other manya kuma su yi magana why aka dan jinkirta da issue na. So is it like an zo an yi ma Ghanaians magana ne kamar, "Look, za mu zo mu ƙwace kudinku"? Malik Basintale lokacin da yana zuwa on TV ya kira suna, ya ce wani is a candidate of jail, wani is a candidate of jail, ka gane ko? Za mu kwato kudadenmu, wani ya sace kaza, wani ya yi kaza. But har yanzu almost one year, I mean, and ina tunawa lokacin nan we're told kamar, look, da Basintale boy nan da kan shi dai play a huge role cikin wannan al'amari na ORAL na. I know you remember all those things in but alhamdulillah, yanzu Basintale yana YEA, yana YEA, yana ta YEA wa, and ORAL kuma lokacin su Ablakwa, I mean, right, dukan suna cikin wannan movement nan. Ablakwa kuma ya yi zafi da ya sunan shi da foreign affairs, a gane ko?
Yeah.
Aha, so it looks like kamar ORAL nan kamar wani fira ne don a capture power. That's what the NDC, NPP are saying, even though your people have come out to come and talk about the issue of the ORAL and why the NDC is not backing out on the ORAL and now the government is not backing out on the issues of the ORAL. And so could it be said kamar gaskiya ne an tura wani abin nan cikin idon Ghanaians?
Ni ba understand su ba.
Na ya baka understand su.
Su Ablakwa su sun yi aikin su ne.
Na.
Ko ba ka ba?
Na.
Da Ablakwa suka aiki suka Yes.
Sun je round. Na.
Sai suka karɓi, suka kawo, suka ba, suka gama report, suka ba His Excellency John Dramani Mahama.
Na.
Wannan ranar mu duka muna muna, ya sunan shi, muna Jubilee House.
Na.
Suka ba su, da suka ba, da suka hand over, suka ba His Excellency John Dramani Mahama. A take wurin na ya hand over report nan duka ya ba, ya sunan shi, Attorney General. So yanzu mai ke so ko so bala su yi da su ba su tali mai ke so su yi. So now the case is in the doorstep of Attorney General and is also working on it. Hakan ba in ka duba NPP, suna so su yi kamar suna undermine mind Ghanaians. Case, kowane case, it was alleged until you are proved guilty.
Ko ba ka ba? Kuma Attorney General ba bar musa kaman ba bai tashi ruki case ya kai court.
That is mu Law mu na Ghana kenan.
Yes, exactly. Bai tashi ruki case ya kai court da zai bar case na ya komo back, which means ya lose case nan kenan. Each case zai make sure kamar zai kai court duka, ya make sure that person is going to face the consequence. Sannan akwai wadansu kuma an ba su option su zo a negotiate kudin da ka karɓi da ka sata ka kawo, ko dai ba ya ka ba, ko dai ba yi wannan alkawali ba. Yanzu an ga
Shi ne NPP suka ce ba Operation Recover All Loot ba na yin shi Operation Recover Share and menene.
Share wani abu.
Eh mana.
Wontumi kan wani operation yake ake aiki da shi
Galamsey.
Yake jin jiki a kan su suka kawo report, suka fito da report nan duka.
Suwa? I don't know.
Cikin report ORAL kenan ake prosecute Wontumi na mana.
Really?
Yes, duka suka about Akonta Mining, aka je aka duba komai abubuwan da ruwan da Akonta Mining ya bata, ka fahimta yi kudin da suka annun Wontumi da bai utilize shi on proper channel ba, duka gana cikin ake kai Wontumi court. Su gano da aka kama Wontumi aka bashi bail, me suka ce? Oh, ka gani ai an kama shi an bashi bail, ba abin da za a yi mai, ba evidence. To yanzu an kai Wontumi court. So NPP na cewa wai ORAL bai me wai an yi dai ne su Google su gani, bari in gwada ma.
Yeah, so I have the Na Yendi MP.
Bari in gwada ma.
The Member of Parliament for Yendi, Abdul Fattah Alhassan, has explained that the Attorney General and Minister of Justice, Dr. Dominic Akuritinga Ayine, is following due processes to ensure credible and successful prosecution in corruption-related cases emerging from the Operation Recover All Loot.
All Loot.
That's ORAL, For short, committee report.
That's ORAL.
Speaking in an interview on Channel 1 TV, ya ce kama wai on Tuesday, ya yi wannan magana Tuesday 14th October, jiya kenan. He said the cases from the ORAL committee are not being rushed because the Attorney General must independently verify the findings before heading to court. He noted that taking immediate Legal action based solely on the committee's report could result in weak cases and possible embarrassment for the state.
Ba shi na gaya ma.
ORAL did its work and handed over reports to the president, Who also gave it to the Attorney General's office.
President. Attorney
Ya ce, and I quote, "No Attorney General worth his salt will get up and take the document and take that document, run into court. That would be a recipe for disaster."
Disaster.
Many people have a complete misunderstanding of the whole concept. Ya ce, ya emphasize cewa the quality of investigation is crucial to achieving successful prosecution. I mean,
Yanzu
that's the Yendi MP kenan. Maganan da Abdul Fattah Alhassan shi maganan da shi ya faɗi game da wanga ORAL ga kenan. And ya ake ce mai kuma, yes, akwai Asiedu Nketia kuma shi ma fira da ya yi. I'm trying to get fira Asiedu Nketia. Unfortunately, yes, lokacin ya ake ce mai, now honorable, so you can talk while I get Yes.
Ka gani? Sai sa kamar na gaya maka nan.
Na'am.
Shi nake gaya baya dukan alleged case, no aje a rush ba evidence aje court, kai ka fail fa. So yanzu ORAL su sun je su aiki, suka ga kaman ba, oh, nan da nan da nan da nan da nan akwai matsala, ko ba ka ba? Sai suka kama president, sai president ya kira Attorney General, sai ya an duba case ya bashi, ce kai, okay, karɓi. Bai ce mai je court ba, wai je kai investigation, ko ba ka ba?
Okay.
Wanda aka find kaman yes.
Okay, na'am.
Wanda aka find kaman ba wanga ya cancanci a kai court, sai a kai court a ci magana, ko ba ka ba? Kuma sai Attorney General ya ba da assurance kaman ba bai tashi ya doki case ya kai court until ya yi mai Ya make sure kaman ba in ka je court baka komowa.
So, where the national chairman of the National Democratic Congress, NDC, Johnson Asiedu Nketiah, has stated that the government remains committed to ensuring that its Operation Recover All Loot initiative is accomplished. Ya yi wannan magana shi ma jiya, wani station da suka post wannan. Asiedu Nketia stated that work has begun. He stated that work has begun, indicating that some prosecutions of former government appointees are already underway. Shi ce shi Asiedu Nketia no ya yi wannan, yake ce ya acknowledge challenges and difficulties in delivering on such a promise, adding, ya ce, however, they remain resolute and will not relent in that pursuit. Asiedu Nketia also assured that state funds misappropriated by former appointees will be recovered. Ga maganan shi ce, "Another difficult promise which we are struggling to deliver, and that is the Operation Recover All Loot. We all know how much the NPP government in 8 years has stolen from the national coffers, and we have promised to recover all the money that has been stolen." In ji shi Asiedu Nketia kenan. Shi Asiedu Nketia maganan da ya ce kenan. Ya ce all the money, yes, ya ce another difficult promise, yeah, where we are not yielding, we are not yielding, and work has started seriously to ensure that these money are recovered and they are put to good use. Ya ba da wannan assure. Ya ce, meanwhile, as part of the ORAL, the Attorney General and Minister for Justice Dr. Dominic Akuritinga, ka gane ko na Akuritinga.
Ayine kenan.
Yawwa. Sunan shi Akuritinga. Akuritinga Ayine has officially charged two persons in the National Service Scheme ghost names scandal.
Ghost name. So Gifty Oware kenan.
Na.
Da ya sunansa, kamar mata biyu ne koko namiji na mace guda ne. Allah ka ka gani. So we are still working on it. Ka fahimta ai. Sai sa in wani ce ma kamar wai ORAL nan an zo ne kawai kai kuwa kuwa ka bar shi, ah, sam very soon su fara ganin result ORAL ne na fitowa wuri ba, su fara cewa kama an fara witch hunters. Haka I'm not happy in wani na cikin problem me. No, domin mu duka mu, we are not perfect. Yau keke kan mulki, last cikin last year by this time duka NPP ke kan power, ko ba ka ba? Yau ga wadansu su fita power su ciki su jiki su a masi su in yana ma daji. Ka remember ke kuma gobe, very soon the law will catch up with you. Domin ke kuma human being ne, ke kuma kana politics, you don't know where to go. Amma ga abin gari ake yi. Sai sa ORAL bai zo ya witch mutane ba, ya zo ya duba ne kaman ba abubuwan da aka yi da ba daidai ba ne, a yi shi daidai. Ya zo ya duba kaman waɗanda previous government nan suka bi kan wani hanyar maye, suka yi wani aiki na bai da kyau, a kawo su kan hanyar gaskiya. Ko ba ka ba? So wanda ce wai ORAL duka, ORAL bai aiki duka, da shi na deceive kan shi ne. Kana nan ga very soon kaga NPP su fara cewa kama an fara witch hunting su. To ta result ORAL zai ta fitowa.
So you are saying that Idan ana so a doki mataki akan ORAL, shi su ce kama ana witch hunting.
Sace witch hunt.
All right. On that note, bari mu dan juya kan wanda we come and continue this discussion, and so we go for a short break, a quick turn for that matter, and when we come back, we'll come and continue daga inda muka wato insha Allah.
Muka stop.
Na'am.
A world hungry for meaning comes a stage unlike any other. 14 voices, 14 visions, one mission: to inspire through talent rooted in truth.
In the nights where no one hears my whispers, Allah does. A direct relationship with Him feels like melting in His arms. No shame, no confusion, no barriers, just love.
From Quran to creativity, from knowledge to performance, they will compete not just to impress, but to awaken hearts.
The Prophet sallallahu alaihi wasallam is speaking to you. He says that verily you have to hold on to my amana.
Why do people engage in illegal mining? The answer is very simple. Quick money. The youth out there are jobless and therefore see illegal mining as a way to escape poverty.
I am Hamida Hussein. I am a wife, a mother, a teacher, a student, and a Muslima. And I'm not yet done.
Every child, especially the girl child, should be given that opportunity to seek both Islamic and secular education.
They will be mentored by scholars, artists, and visionaries, but in the end, only one will rise. This fall, the world will witness the power of faith, art, and passion combined. This is the Ummah Show, showing Fridays at 8 p.m. only on Baina TV.
Koyra wo koyra izey ba goy. Ganda wo ganda izey ba goy.
Gar ha ganda iri ga bolsay, za bolsay ha nga ti alaada. Alaada nga ti wo kaŋ iri na gar kaagey ga, ka gar na gar ngi kaagey ga. Da iri mana ka bolsay, iri ma kay ka hehe, ka jar, ka ka to nangu kaŋ a ga hima ka to, wo-din no ma cabe kaŋ iri mana laahidu timmandi. Iri na kaba kar hara ra war bato kaŋ iri na gorandi, kaŋ se i ga ne Hini nda Wa. Hini nda Wa nga ti cara diyaŋ. Hini nda Wa nga ti baasataray hora, lasaltaray, iri fillawey, faakaaray nda salmahaaray, kaŋ i ne hã ga bay za zaman tawiilan. Bato da ra, addiina fahamyaŋo.
يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك؟
Irkoy tabaaraka wa ta'ala ka ne aaya ra, walillahi ala nnaasi hijjul bayti liman istata'a ilayhi sabila.
Masha Allah.
Boro kaŋ gonda hinay nini.
Bonkoynay nda ngey koyra juwalyano senno, politiko senno.
Iri di haya kaŋ dumey jarey, waato kaŋ i huru politiko ra. Taka kaŋ da i forme, i barmay, i hungi taka janwey ga. Iri di kaŋ iri ine hataray hinna, ngi no ka cindi i ga kani.
Iri gar hayey sanda iri ma ne alaadawey.
Soŋaytaray no boro na i bay da tureywey ngey alaada hayey ra.
Sugullawey kaŋ go iri hugey gundey ra, hiijawey, misawey.
I ga lefe baaji beeri fo te. Lefe baaji beeri fo i ga na te. Iri ga na ta.
Lefe baaji wo nga ti afo.
Iri ga na ta.
Valizo. Wo ya, wo ga fansi ga faham a se. Valise wo, afolloŋ.
Baaji beeri fo no kaŋ hay kulu si kaŋ si huru a.
A kulu ga ba beerandiyaŋ.
Ayyo.
A mana naŋ ka ka dukuri nda se, taka da no di zafarta,
hiija, ayyo.
Izo daga ka ka war kar taka din da.
A si hanga jar.
A si hanga jar boro kulu se za goyo kaŋ na ka ka da, a mana ladab goyyaŋ ka. Baabo mana ladab goyyaŋ ka te. I ka koy ɲaŋo do.
Ka dabari. Ayyo, iri ma te dabari yaŋ.
Hini nda Wa alhadi kulu subahi guuru 8 ka koy guuru 11, Bayna TV DJ ganda. Bayna TV, TV tivo. Bayna TV, connected to your world.
Yana abu ya daidai.
Sai tana talla, a fito an kawo, an kawo, wai kai ubanki aka kawo.
Right, masu kallo, barkanmu da dawowa. Oroya ya kashe ni da dariya. No. Wai an kawo, an kawo.
Kawo. Ah, ina cikin sai na ce an kawo, an kawo, na ga a'a. Sai na duban ta kuru ya ta ja fito. Tana ta an kawo, an kawo, kai ubanki aka kawo, kai aka kawo. A wannan gari mu gari mu ne.
An kawo.
An kawo, sai na ga kamar tana ce an kawo.
An ka. Wai wai an ka. Masu kallo, muna tare da wakilinmu na NPP, another mutum da shi ma ya ce to yana so ya kai Zongo a kan map. Yanzu dai na regional tukunna, shi kuma ba mu sani ba ko mun zo mu ji shi ma yana da niyya ya je national. Wato Honorable Alhaji Jeff Kasim Abdullahi. Honorable, ina kwana?
Lafiya lau, lafiya lau.
Kwana biyu ya to Kwana da yawa ya to.
Kwana da yawa.
Na san kana bayan Bawumia.
Ah, to.
Ana to Ghana. I mean, wani ya ce wai sometimes kana cikin campaign team, in ka lose ko mi ba ka lose to.
Aiwa, bari kawo ka. Kaga 2012 bayan Excellency John Dramani mai winning na.
No. No.
To akwai wani sa kai kama, oh, shi za ka shi to ya yaki wani dan mu guda.
No.
Haka za ka shi to hakan da ya fushi da ya bar gidan nan, ya ki zuwa gidan nan kuma sam. Shi da za yi 2016 election da ya zo wai su suka yi wahala kaza kaza, ka ce to ke an ce za ka yi ka to ai wai sai an saka ta biska mai nake son ka yaki wai da ni Tema wurin oil nake son yaki, sai ka ce mai to ne mana wai sai kuma ka ce mai ton na an ce ko mu je ko je round sai shi yana ga kamar kare election.
Shi ne Oh, bai gane ba.
Bai gane ba kare.
Shi bai samu to ba.
Shi bai samu to ba. Kuma da ya bar gidan nesa daga kuma nan sai bai zuwa kuma har aka zo election year, shi sannan ya zo 2016, shi ya zo hey fushi kuma ni mu muka yi wahala an bar mu. Sai ka ce to ake ba ku da in za ka yi aiki ba, wai da Tema wurin oil nake so in aiki, sai ka ce mai to ai to kenan za ka ja sai ka maka shi ma ka a'a.
Isa ya yi campaign kuma kenan.
Dole je.
Ni na gwada to da kanshi na ka kare election, baka win election ma ba, at least ka je to ka ga Ghana, Ka ga wurare.
ka ga Ghana.
Yauwa, akwai dai gajiya. Anyways, Honorable, ya to?
Eh, lafiya, lafiya, lafiya.
I think akwai another one kuma. Kamar da marancin gaba na gani wai ba mu ya so ma kuma.
Eh, officially zai fara the main campaign tour shi.
Ita lokacin da muke jin Eastern Region,
Na farko na wani ya meet constituency executives.
So wait a minute.
The electoral
After elections ya yi thank you tour.
Ya yi thank you tour.
Ba wannan was regional?
Wannan, no, yeah, that one across the country, Ghana duka ya je.
Okay. Ya yi thank you tour. Bayan ya kare to I thank you tour ne wani abu ya faru kuma si. Let's not go there anyway. Bayan thank you tour ya koma ya zo yi tour kuma kwanan nan. Shine I think ya kare wannan tour.
Shine da what shine da that one sunan shi da Gang of Four.
Da me?
Gang of Four.
Gang of Four. Okay.
Ba ya cikin strategy shi sana ya map up some regions da yake son yi ƙoƙari sa wurin ya meet constituency officers, some constituencies. That's Ashanti Region, Greater Accra, Eastern and Central.
No.
Ya meet constituency officers, ya meet electoral area coordinators. Yanzu ya kare wannan in these four constituencies. So yanzu zai fara main tour na dukan shi. That's the tour to speak with the polling station executives. That the
Ahead of the January 31st Primaries in Okay.
Yes, exactly. Yeah. It's that one
I think few months more, kenan ko?
Yeah.
We are in October.
October.
November, December, January.
Yeah.
Okay, just 3 months, inshallah.
31st,
31st January.
Yeah. It's ya fara from Bono, the Bono region. Yana cikin ya from ya je Bono East. Fa zo down, zo Ashanti, ya je Eastern, ya zo Central, ya je Western North. Har ya zo kara Accra, sannan ya koma North kuma. North ne zai zai cika.
So kaga Abin da sa, I mean, some of you kuna da wannan First hand information ɗin nan, yeah, da ku ake damawa kuma da ku ake shan, ka gane ko? Yawa, Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ya sa wata rana kara manta da ku. And, so before ka shigo, we're talking about the ORAL and wasu yan NPP wai abin nan wani ceremonial ne kawai da yake an yi wani magana ne saboda a tura wani, because Ghanaians an gan they were so desperate da wasu ababe, so the NDC nan choose wannan ORAL na as a strategy to win elections. Akwai wani man da ya ce kamar, I mean, all these are hanyoyin da ya sa shi yana describe this victory NDC na as an use kariya aka win elections, and the ORAL nan is one of them. Me shi ya yi magana 24 hour economy, ya yi magana dai wade, but I mean, our concentration actually focus mu na kan ORAL nan. Shine Alhaji ke bayani kamar a to idan kuma the same report on ORAL nan, idan ana take actions, sai ku ce kamar ana political witch hunt. So yanzu which is which? Me kuke so a yi?
Wani report ORAL aka take action ko shi political witch hunt?
Wontumi.
Me Wontumi?
Shi ya ce Wontumi.
Me Wontumi?
Alhaji mai bayani ake ka ce.
A ka tambaye ko me Wontumi ah ya yi ah me Wontumi yayi da yake Akonta Mining yana da license.
ORAL na cikin batun shani galamsey.
Investigation.
To ai ORAL na su suna abin ga inda aka ba
Collective investigation suka kawo. Ko ina.
Ya fi min ORAL.
And Operation Recover All
Recover all loot.
All loot.
Eh.
All Barna da aka yi na kasa.
Na aikin galamsey. Ina zuwa. Operation Recover All Loot. Na aikin galamsey ya zama shanin loot.
Okay, Gifty Oware.
Ba batun Gifty Oware ake.
No, no, I'm coming. I'm coming.
Gifty Oware.
Wontumi, Wontumi, akwai inda no,
Kaka shift, kaka shift, kaka shift.
No, No, oral report na cikin part
part of the report saying that part of the report na Wontumi
Ina zuwa. Ina zuwa.
Yes.
yana gwada kamar an bashi kuɗi yayi wani contract.
Duba.
Bai yi ba.
Wani contract daga Kumashinga.
Zuwa.
Yes.
Wai ba gan abin nan ba, ba gan aiki ba.
Harkan Wontumi ga duka is politics.
Okay.
Duka politics ne. Don bisa domin da NDC ke opposition, Wontumi ya yi magana against shi His Excellency the President ke kan yanzu hakan ga duka na ciki, a ce za a ja kunnen Wontumi, amma Wontumi bai yi komi ba, ba abin da Wontumi ya yi.
Kudi da aka ci an bashi yayi
A wannan no, wannan da wannan ai wannan ma ba kan wannan aka kai shi kotu yanzu hakan gaba. Kan galam charge za ka ba mutum kan duka ba shani galamsey ne. Akonta Mining wai ya je ya yi mining, ya shiga wani forest ne, wani abu da ba ba shi.
Bai kamata.
Yes, ba ba shi permit iko shiga ba.
Ba bashi wannan, yeah.
Wannan duka is court ya wana biya da taimaka wannan duka. Yasa ni batu NDC promise da suka
So ya yi batun Gifty Oware.
Ya batun, yes, Gifty Oware an kai da court.
Akwai National Service abin nan na ghost name sun ganda ya abin ga.
Shi duba.
Na.
Ka gani, in ka duba batun shani former director of signals, National Signals Bureau ga Adu Boahen.
Na. Adu Boahen.
In ka duba kada yan NDC suka buga bayan shi wannan baban nan da suka zo power na suka sa mai ido, yana kare cikin one of the person da aka yi wani abu, aka kama su, aka kama shi, aka arrest shi. He's part of the first one da aka arrest shi. Shi Attorney General Dominic Ayine ne zai saya kan TV yi magana public prosecution. Kuma ke, you are a lawyer, ke lawyer ne, you are the senior most lawyer of the government. Ko ka sai kai magana, kai magana, kai magana, kai mana ka abin ga mutane fuso NDC ana kama kana ƙoƙari, kana ƙoƙari, kai ƙoƙari. Yau me muke gani yanzu? Case in Adu Boahen yana zama foolish case, yana zuwa kadan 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 kadan, yana zama foolish case domin ba wani substance cikin case nan. Inda shi Adu Boahen ya zo ce kaman ba wai inda kun yi wasa mun expose ku duka. Kaji wani after ya magana inda kuɗin da ya ce kaman inda NDC ke opposition ya ba su kuɗi. Kaji wani after ya zo ya kanta wannan magana, ba wanda ya fito kanta wannan magana.
Ya ba su kuɗi?
Yeah.
Kuɗin kasa ya ba su?
Yeah, kuɗin state ya ba su.
So
Opposition leader, national security has wani abu suke baka ina cikin wannan abu kenan. Kuma ba kuma ake buɗe kai ba, amma sun bar wani abu, sun push shaliya wani abu ya expose wanga abin ga wanga secret. Kuma kaga ba kowane national security abin ga ake buɗe kai ba, ake buɗe cikin ba kan da sa na yi. Amma wanga duka wani abu a za su cikin public a prosecute wani wrongly.
Isa oral nan dai wani abu da za a kawo wani abu a yama yan NDC, excuse my language, ƙarya su yi wani abu su yadda da shi a sai kuma eh mu yi ƙoƙarin mu kama duba ni na no ko soro ba kamu, ko soro ba kamu kuma ku aji.
No. Ina da headline kenan fa. Kace Even mosquito will not be arrested as far as oral is concerned.
Eh mana. Na ce ko Yeah, na ce ko soro ba kamawa, mark aji.
Alhaji Oroya.
Na ce mark aji.
National Cathedral. Kace kun ce nawa? $58 million.
Ya kai ma 90 something million dollars. Da aka yi investigation, it's almost about $98 million. Kaga batun wai wai ba kamun kowa.
Na so yeah, so Before that, so shi Asiedu Nketia ya zo ya yi magana and MP Yendi shi ma ya yi magana batun wannan cewa an ba su report, so yanda Ghanaians ke expect a fara kamo ana kulle wannan ba haka bane. Suna, what's the name, investigations yanda ya kamata. In ba haka ba, in aka yi wani abu zai ya kawo ma kasan nan wani dauda. Ya kamata a kwantar da hankali a yi bincike kamar yadda ya kamata, ka gane ko?
Yeah.
Honorable Kasim, so kamar da kuke ce wai wanya ya kai ba ji komai ba kuma witch hunting ake yi, sun ce ku dai ku kwantar da hankali, they are not backing out on this. Asiedu Nketia ya ba da ma wording shi kan wannan, kama ba abu ne da ke za su ja baya akan wannan ba. And here you are saying that ko sauran ma ba za a kama akan wannan. It means that kana son ka say the only way da za ka yi wannan magana cewa is either ka ce kaman I mean, sun san abin da suke fada ko kuwa ku previous government ku ba wani barnan kasa da aka yi.
Ka gani?
Na'am, I saying on authority kaman ba wani barnan kasa da aka yi na previous government.
Na ce In an yi barna ma, it's only court zai wani abu zai determine in lalle an yi barna.
And they say that is the level da aka kai yanzu haka.
Amma ba ku saya kan wani abu kan TV, kan radio, ku paint mutum black ba ga court bi convicting shi ba. No, ba ka ke yin shi ba. Ka ku saya ku wani abu ku bata mutum ba da na ce na kawo misali ba tuta ne duk ga ya zama ya, it has turned an albatross on their neck. Yanzu ba su sani ba ko su wani abu ko su withdraw case nan ko a continue case nan. Su don kansu, even some journalists who are on abu align with NDC na wani abu na ba su backlash kamar wani abu kamar no case Adu Boahen is wrong case. Inda NDC zo kan mulki, sun yi press conference, a general ya yi press conference daban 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 daban, kike kira sunan mutane, wan ya ci haka, wan ya je haka, wan ya biya haka, wan ya ci haka. Za a je wanye kenan, za a je waye kenan. Wasu ma ko docket su ma ba fara prepare docket su ba, sannan ba fara prepare docket su ba. Sannan isa ni oral ga kamar kana faɗi nace duba ke ka ce ku makin shi, ina son masa yan wanda ke duba mu duka kan oral da yan NDC ke ce suna an kawo oral za a kawo mutane, nace ko soro ya yi wuya kama kan oral kuma kuwa ji.
No, I want you to take that. Kace me? Kace ko sauro ba za ka kama cikin Alright.
Masala sun ji ni sarai.
Honorable, wai ko sauro ba kamawa.
Kai ban da shi ba. Mun taba zuwa baina batun sani Wontumi da ba kai shi court ba.
No. No.
Ya yi the same magana ga ka baya Wontumi komi baya mai komi, gashi nan za shi kamar one year kenan Wontumi magana ya To ya zo court yanzu mana.
Me ya kama Wontumi? Ya je court mana.
Eh mana.
Eh sa mun sani.
Ah, ina zuwa, ina zuwa.
Na ce mun ga ya je court.
Ina zuwa.
Ya to ya je court.
Bari tambaye ka, da su Jakpa da Ato Forson ke zuwa court na, ya sunan shi, Attorney General kwada ta mun na, ya sunan shi, Godfred Dame, bai zo ya press issue, press statement ya laifi ke cikin yasa in ya sunan shi Dominic Ayine kuma case na court ina magana kai shi yana damage su kenan. Kamar da ka ga nan ka ce court zai determine, sai sa muka kai su court. We know that we cannot determine the fact of the case, ko ba ka bane? Mun put case mu ne, ko ba ka bane? Za mu kara evidence Shi mu kai court. Yanzu shi court ya zama, shi court determine kamar either abin da muka kawo ne, either is it right or wrong. Saboda ni da ke da su ne kawai mu determine shi dai court. So that is what we have all done. Aka fahimta.
Inda kun saka sannan ya kuke public prosecution ne?
Kamar yaya? Ba na sani kamar wani magana ne. Sai kuma kama lokacin ku na Godfred Dame bai yi ba.
Me Godfred Dame yi?
Ah, magana ne kace kamar mu yin ga Godfred Dame yasa ya ake case na ke court, yana zuwa shi shuru ko sai dai zama.
Ah, no.
Shi shuru. Magana yake ga bai sound.
Batun government press conference na kuka yi, batun shi muke yi.
Sai da muke kafa ba ku press conference ba.
Wani ya yi haka, wani ya ci haka, wani
Okay, ina zuwa. Ku ba ku yi ba, ana ci ne ta mai ba.
Kuma
sai ba case su Jakpa na. Godfred Dame bai ko komi ba. Sai da case na sai ke court ya aji.
Batun ambulance.
Ya ba su ambulance bai ko komi ba. Sai da case ke court. Na tambaye ka.
Ina zuwa, ina zuwa. Ina zuwa, ina zuwa. Godfred Dame, tam wannan case ya fito ya release statement abin da ya sa aka yi wani abu.
The same thing kuma mu muka yi na kuma mu muka yi statement.
Ya ku yin shi.
Ya Godfred Dame ya
shi. Na ce kana kuka na Godfred Ayine ne.
Eh, me yayi?
Attorney General.
Ya ce kama wai wanga Wontumi ya je 10 years ko Adu Boahen ya je 30 years. Ya ga wannan. Ya issue ne kawai kamar inda case din purpose da bisa ka kai case din court. Abin da yake nan is normal. Ko dai Amir ba ka yake yi ba, it's normal. Ya fi ganin su abin da ya sa ka kai case din court. Abin da kuma ka yi kenan. Amma you are saying something different. Haka ina maka sani kaman ba. Very soon, kamar na gaya ma initially na, NPP will come out and be saying that NDC na witch hunt su. Wo docket wanda su bai ready ba. Duk wanda docket shi bai ready ba duka, ana cikin investigation. Inda aka find shi necessary kaman ba docket shi ya yi ready, an find shi guilty, an prosecute mai shi. In mai shi aka find kaman ba no, docket shi is clean, an bar mai shi. We are not going to witch hunt anybody. We are going to deal according to the law as it is. Aka fahimta ai. Kan ba za kama mutum a kai shi court a ce wai no, sai docket ka da komi kare an samu evidence. Kuma Dominic Ayine wai me? Wai bai zuwa court da zai bari ya komo baya. Za shi court ne mai shi kuma ya win case. Amma bai zuwa court a yi case shi a yar.
Okay, so kana ba mu wannan assurance nan kama an prosecute mutane.
Exactly.
An prosecute.
Yes, an prosecute mutane. Those who are found guilty, those who are capable of prosecuting, they will be prosecuted.
So kamar yadda yake cewa, is there, so does it mean say there's a possibility maybe aka je kotu aka kare pe magana da ake yin, aka je kotu dai aka ce, "Oh, ba haka bane," ka gane ko? Because okay, Yes, so she ƙarshe aka je aka duba duka, ashe ba samu ko wanda yake da laifi ba.
Sai bai sai free kenan.
It means that honorable ya yi gaskiya kenan.
Ah, yanzu okay, to aka je baka an ka samu wasu laifi kuma.
Ba samu, ba samu.
To sai shi zai sani. Aka ga magana na, shi zai sani. Aka fahimta, aka ga magana na yi. Aka je baka samu wasu ne, sai ni da ke duka. Let's keep quiet and then listen to what the court is going to say. Amma abin da ake yi is normal, is normal process. Aka fahimta ba.
Mutane, aka je aka gudanar da investigation kan mutane, shi aka ce, "Oh, ashe ba haka bane." Then true true maganar suke faɗi kamar political witch hunt ne, then haka Saboda mutum na zamne wani wurin shi kawai.
Sai na gaya maka ba. Isa sai mai tabbata question.
Na.
Ya kaman ba. In kuma aka ce aka find su kuma guilty kuma fa?
It means an yi gaskiya.
Exactly. So let's wait. Either su win.
No, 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 no.
Alami mu, ina political witch hunt mutum wanda contest President Mahama.
No.
Wanda contest His Excellency, shi da mu witch hunt, shi da Bawumia. Domin shi ne. Yanzu haka Bawumia is the eye of NPP.
Laws of ce laws of Ghana bai da ku na ku witch hunt Bawumia.
Su Bawumia, Me gwada ba?
Ba Ce yi ba zo ga
Me gwada ba? Me gwada ba kamar laws Ghana bai na.
Na ce Na ce laws bai gwada su ko Witch hunt shi ma.
Gwada min me gwada ba? Me gwada ba? Me gwada ba law.
Amma Abin da ke so
We say no, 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 no. Gaya. In Bawumia ya aka find Bawumia guilty yau. Which I don't wish that to happen. But be happy. Aka find Bawumia guilty yau. He will face the court. But member immunity kan shi o. The only person na baka say ne ya can use wannan immunity now is only the president that the immunity favor him. And Bawumia bai favor shi ba. Allah kiya, Allah kiya kiya. Yau muna ba fito gbene. You face the court.
Bawumia is
Aka clean. But Bawumia, yeah, oh yeah. No, no, I accept.
Bawumia is clean.
No, Yeah, oh, me na gaya.
Bawumia is not corrupt.
Me na gaya. Magana ke ga kenan. Bawumia, all of us know is clean.
Aka fahimta. So anyone, anybody
Ba kamar His Excellency John Dramani Mahama wanda wani lokacin da a ta ce kamar
Oh, but he
A za ka kawo wannan.
A ta musu.
Za ka kawo wannan.
A investigate.
A ina zo za ka kawo wannan. Ina shi? Okay, Bawumia kafan mutane da ya sata da don kaka bari mutum. Don't let us go there. Haka bari mu rufe mutum masu domin Bawumia kafan mutane da mai mutane na yake ina kafan da mai mutane. Don't go there. Let's cover it.
Mu gama.
Bari mu cover. Bari sleeping dog lie. All of us are not equal. All of us are not clean. Mu duka ba clean, so let's leave it there.
The oral thing, Honorable ya ce kamar Allah ya yarda ko tsauro ko da ka ce ko tsauro, eh, ko tsauro ba za a yi me za a kama ba. Kai ma ka ce kamar, well, mu dai mu yi shiru, mu fold arms mu, mu duba abin da ke faruwa.
A'a.
Mu je da NPP presidential primaries na ina ta ma ranar Juma'a, in ban karya ba, aka yi balloting ko na positioning na on the ballot paper.
That's all. Ni na kenan.
Da aka gama wannan ranar Juma'a, abin da ya faru shine Kennedy Agyapong shi ya zo shine fuskan shi ke one on the ballot paper, Bryan Acheampong number two, and then Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia shine number three, Dr. Yaw Osei Adutwum, former education kenan, four, shi kuma Engineer Kwabena Agyepong number five, Asiaho. So Bawumia na sakiya kenan, number three. Abin da ya faru kenan ranar Friday, shi kowa ya kama hanya, ana ci gaba da waton campaign. To bayan wannan, ina ta ma ababe da yawa sun faru. Dr. Bawumia ya yi magana, yake cewa wai, "My track record and sacrifices for NPP prove I'm ready to lead the NPP," ko "I'm ready to lead." Shi Bawumia kenan ya yi wannan magana. However, Kennedy Agyapong shi ma ya ce, "I will never concede defeat until EC declares results." Kennedy Agyapong, I don't know if he was asked to concede defeat somewhere along the line. And then also Bryan Acheampong, duka dai sun yi magana. Akwai wanda kuma, yes, Bryan Acheampong calls for discipline da kuma unity in NPP. Ken ya kara cewa wai number one sport good for visibility. So that is the ya ke ce mai NPP presidential primaries and matters arising. Bari mu je wurin mai gida sada, then we come to the NDC one, domin ji akwai wani na thank you to, wasu kuma suka ce is thank you cum campaign tour. I mean, we'll come there. So Alhaji Kasim. Na'am, so this is abin da ke faruwa a kamfan NPP kenan. Ba ya ce shi yana da track record. So track record nan kuma in ji wani wai an duduba da is it microscope or telescope? Wai an duduba, duk abin da aka gani shine digitalization. Gani ko wai that's the track record nan. Well, maybe sacrifices for the NPP, fine. Don an ce kamar shine ya tsaya cikin adaka lokacin, ya ake ce mai, 2012 elections ko? Yeah, 2012 elections, yeah. So that one too is sacrificing da yayi for party, but for record nan da an ce an duduba da microscope da telescope da all the scopes.
All the scopes in there.
Yes.
Kowa ya gani.
Wai digitalization aka gani. And this is Kennedy Agyapong on the other hand kuma yana cewa kamar ya shock mutane a garin nan. So what are the records da ake magana? Someone in the UK, you are very close to His Excellency the former Vice President.
Yeah, I mean,
And what makes you think kama he stand tall?
Well, an ja yin balloting. To, kamar kada muka sani da ni, one thing nake believe na in za a je elections, balloting di inda number yake.
Yan kafe.
Yan kafe.
What's the name? 2024 elections, na san dai ba mana 8 ko?
Yana number
She ba mu yana nawa?
One.
Number one.
Okay, so yan kafe gaskiya.
So you locate it and then
Shine yana
Isa wannan duka bai gwada komi. Ya elections, mu duka mun je elections, mun je balloting, kana one number, amma ka win, ka win.
Ka win, ka win.
Yes, it's just nice to be at maybe wani ce kamar kana bisa ko kana kasa ko wannan, amma wanda ce zai wanda zai vote baka duka, in dai kana kasa ya vote baka, kana tsakani ya vote baka, kana bisa ya vote baka. Wannan dai wannan ba komai bane kuma kamar
Don ban taba gan wani analysis da aka zo aka yi aka ce position ya affect mai shi.
No.
No, I've not seen a report like that before.
Yeah. His Excellency John Dramani Mahama yana number 8, amma ya win elections.
Yeah. Har 8.
Yes, har 8. Isa wannan dai is abin ga ba wani abin da ya kamata in kana support Bawumia domin
Look, we break the eight. Shi suka ce, ah, choose the eight.
Choose the eight. To Bawumia stand tall, kamar kan da kowa ke fadiwa mu yasa ni sometimes nan dai muna supporting shi, mu muna supporting shi ba wai ko domin ya zama musulmi sa muke supporting shi ba.
I like that.
Yes, I think inda Ghana yake.
Because where I stand ni Amir ne ka ce min kamar support wani don ya zama musulmi cikin democracy da ake da sauransu ga, I think you have to come back, you have to come again.
Yeah, isa in ka duba ya kamata mu samu wani kaman Bawumia ya lead garin. Yes, the ideas in shi The ideas da ba muke da shi.
Digitalization. Oh, ba wai ya arrest dollar ya ko me ce ma?
We arrest dollar. Yau loke ba IGP shafin nan.
Shi dollar
Kaga da dollar sallake. Sai da jama'a mai kawo shi kawo.
Ba mu.
So I don't know the ideas you are talking about.
Ba mu rokan wannan abu faru.
Amin ya Allah.
Jama'a mai kawo dollar ya ajiye shi.
Ba mu rokan wannan abu faru. Cikin duniya ga. Ka gani NDC in suna kan power, ana kamar duniya abubuwa bai faruwa, amma da mun kan mulki shi kagan ciwo ya zo, fada fada fada, dewa dewa ya zo.
Da ka kuma to da ku stay away from mulki kenan.
Ya bata.
Ku stay away from mulki kenan. Dan ka ga da
wani musu da wasu Ebola, Ebola. Ta musu sha akwai Ebola.
Ebola wani kai Ghana, wani bai kai Ghana ba.
A'a, Ebola.
Ebola, wani Ebola bai kai Ghana ba.
Oh, an chok shi ne bai zo ba.
So abubuwa da yawa ya faru in a difficult moment duka shi zama na NPP kan power. Shi wani abu shi mu yi mu
So ta mun Kufuor fa.
Oh, ta mun Kufuor tin abu ya faru mana. With the world economy tamun da Yes, shanin kuɗi ya zo zama wani abin ga na ma ya
shani, HIPC. You know, I was I was young then, so
Financial education da tamun NDC. Financial education da tamun NDC.
Don Kufuor ya fara mulkin shi 2000 ko?
Yeah, amma tamun shi
That's 25 years now.
Yeah.
In ka ce 25 age na ka san ya sauran kadan.
So it happens tamun Kufuor.
No.
Ale fito zo zai ya abubuwa
Irin mu HIPC.
Yes. To just to revive the economy back.
NDC National Health Insurance.
NDC suka mulki for the entire 8 years. Nothing happens. Kuma they couldn't even rule this country well. Suka fita kan mulki, suka bar mu da bashi. Ba bashi wasa ba.
Amma last just somewhere last year an zo ana analysis kamar ba su suka da garin nan suka ci tun lokacin Nkrumah har zuwa, ba za ka ji wannan magana kamar tun wai tun lokacin Nkrumah har zuwa His Excellency John Dramani Mahama, bashin da kasan yayi da bashin da Akufo-Addo kawai yayi ya ci uban tun Nkrumah har zuwa.
Ba gaskiya Duka is part of their propaganda ya NDC.
ba ka ji wannan magana. Okay.
Kare da suka ma yan garin ga campaign da suka shiga shi a cikin zangonnin mu.
Me suka ce?
Guda kenan irin magana da kai nan. Kada suka yi kenan. Kuma ka san ba da suka zo na matin ga last, I don't have the figures of it. It's a man abinga su fa tara bashi. Nike ya magana ga contractors, ba biya contractors ba wudi muna wi domin ana stabilize dollar, amma mu dai mu addu'a muke yi kar wani abu faru.
Amma kuma kun bar mulki ba ku biya contractors ba.
Na ce Oh no, to ai biyan contractors is transition. Ina yi kana biyan shi in yayi irin certificate shi ka biya shi. Contractors an yi aiki, an da certificate ku biya su, ya zama magana. Contractor guda kan suka biya.
Shine ba.
Maripoma.
Maripoma.
Wanda ke kan hanya.
Eh, hanyar mu dai.
Yes. Shi kawai aka biya.
Don da ka kira wani daban, da na ce da na ce Marpoma.
Na ce suna kuwa Contractors.
Ba Marpoma ma ba biya shi Ba biya shi fully.
Na ce duba. Ba full aka biya shi ba.
That's, I think, 70 million ko?
An ba shi ne just to make some part of the road motorable, and then an ya dare ma sa an ya apply wannan route. Ka understand?
No, but they are working.
Yeah, they are working.
Today I use the road.
Yeah, they are working. Wannan dai, let's go on that day. The work is ongoing.
Sosai. His Excellency da kanshi ma ya zo site wani lokaci.
Yeah, wani lokaci.
Ai ka tuna.
Yeah, na tuna, na tuna.
Ya zo ya saya masa mafe.
Yeah, na tuna, na tuna, na tuna. Isa project nan dai, Charlie, wani kamar His Excellency Dr.
Bawumia.
Mahmudu Bawumia ya kamata ya zama president garin ga, domin ya cancanti ideas da yake da shi da zama vice president. Mu duka mun gani abubuwan da ya yi in terms of to digitalize the economy. Riban shi ko amfani shi muke ci yawan gani.
Shine me?
Ya zauna kan phone, yana zauna kan phone shi ga ya zauna kan phone shi, ya siye wani abu, ya siye ECG power. Yanzu gono ba a saka ya wani abu ba, amma da da ni da kai kwana cikin dufu, gare waye ka tashi kana ya da asuba ka tashi ka je ka yi layi ECG office, zaka sai power. Duka aikin Bawumia.
But critics suna ce kamar duniya ya yi girma, ya kai like wannan matsayi already, so it's not something da yake wani zai boast of kamar shi ya kai mu wurin, but automatically na evolution, ka gane ko, duniya inda duniya ya kai kenan. Kamar misali WhatsApp da sauransu. I mean, when we were in JHS there was no WhatsApp. Inda muka shiga kamar secondary school, she WhatsApp ya fara aiki, kowa na WhatsApp. Da aka fara WhatsApp, lokacin nan na tunawa babanninmu ba su WhatsApp, amma yanzu kakanninmu ma na WhatsApp, ba babanninmu ba. Ka understand? So it tells you kamar like evolution, like duniya ne ya kai wurin nan.
Evolution.
Ka understand?
Evolution, in ka ce evolution.
And that is number one. Number two, issues of digitalization, in ka duba, I mean, there is a ministry da aka set purposely for that, and then ya kamata a samu ministers da suke da wannan know-how na, so that people like president da makamancin su were told kamar he came purposely for finance, economy, ka gane ko, da sauransu. So tell me, how does this affect economy, like, ka gane ko, da makamancin su, because critics are saying that, look, duniya ya kai wannan matsayi, so stop projecting Bawumia for digitalization da sauransu.
No, inda kai wannan Magana ce kama, then you also fall for the propaganda of the NDC.
No. Okay, no, I say critics are saying that.
Yes.
No.
In ka ce mi kamar evolution time ya kai.
No.
Tisa time before 2016, so shi ba mu kan ba mu kai evolution bai kai ba.
But Mahama ya gina ya gina what's the name, there's this institution da ya gina which has to do with issues of this digitalization.
That's 2015,
Digitalization center.
Yes, digitalization center.
Wasu abubuwa. Seka.
Yes.
In ka je Yes,
Wa Accra Digital Center.
No.
wa gina.
Ya gina eh.
It's Mahama that built
This fuck of it.
No, one
Kan wannan Bawumia bai zai ke wanka abubuwa.
So be da so that tells you clearly it's also the digital agenda.
No, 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 No. No.
No.
Far, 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 far from that. Ka gani
Kan mai Bawumia sai sa Bawumia zai komi. Ka gani.
Inda mun ce digitalization.
Sa cables na duka da kasa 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 da Bawumia zai sasa.
Wani
So honorable.
Cables digitalization na duka Mahama ya sa
No, no, I'm coming.
Duba, duba,
I want to, ina so mu fahimci juna. So beyond, okay, we have given, no, whether you like it or not, Bawumia dai, I mean, whether you like it or not, Bawumia, you don't take digitalization away from Bawumia. Whether we like it or not.
Yes, amma Ina so hure isa ni kamar ka gani, inda muke kan wanga argument, inda baka da
Idea.
Ideas shi, don't comment about it.
Eh?
How?
Da sabu ga kare da ke.
We Accra Digital Center.
Eh.
Ba Mahama yi ba.
Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Mahama ji da Accra Digital Center, ya bar Accra Digital Center, mutane nawa Mahama wurin?
Wa gina Mahama gina? Mahama gina Accra Digital Center ya kare no, aka ci mu, aka ci mu. Muka fito muka je opposition. Ku kuka zo ka kawo workers ku wurin nan. Ah, gani ba ga zama ke irin so ah ke nake yi ni.
So no, ina so mu fahimci juna on certain. Ina so mu samu fahimta.
Digital Center was built by His Excellency John Dramani Mahama.
So, That's fact. Come on, the fact is, digitalization. You don't take like there's no way you talk about digitalization in Ghana without Bawumia. Wannan is a fact.
It's a fact. It's a fact that nobody can deny it.
Yes, it's a fact. That's why na ce kamar even critics in ga ba wai kamar sun deny Bawumia ba, ka gane ko, suna ce kamar so Fact dai mu establish wani fact. You can't talk about digitalization, the issue of digitalization in Ghana, ka gane ko?
But it start from somewhere.
Ko years to come without Bawumia in the picture.
So It start from somewhere.
Sure.
Yes.
Can Jima,
So why will you leave somewhere and then start from when the schedule is?
Honorable, in dai da yi maganar digitalization da tun Nkrumah ma.
Exactly. So you don't take the credit
Ah, da abin ga Bawumia ya center kanshi.
The Bawumia zai zo na.
Ya brand kanshi duba duba 2024 2024 logo shi na ma akwai wifi abin ga Connection.
Da Akufo-Addo, ya kawo Bawumia, me ya gaya muna? Sai da Akufo-Addo ya kawo Bawumia, me ya gaya muna? Shi bai san cikin economy ba. Hey, Akufo zai kawo Bawumia.
Na.
Wai shi bai san cikin economy ba.
Na.
Amma Bawumia ya yi aiki kaza, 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 ya kawo possible wuri ya fa.
Economic messiah. No, I'm coming.
Sai digital.
Wait, you wait. No, ina so mu establish wani point ne, ina zuwa. So honorable, yanzu beyond digitalization, ka gane ko, beyond digitalization, like me kuma? So apart, like banda digitalization, ko ba gane magana na ba?
Na gane magana.
Because Na ce ka mutane wai an duba da microscope, an duduba, an duba, an ce records nan duka shine digitalization. Someone was even telling me that, look, when you give the NPP communicator a chance, Ka ba shi kaman 2 hours, ka ce mai ya
Ina zuwa.
Ya ce Ya ce digital.
kira records Bawumia, ya fara digitalization.
Oh, no, but you cannot, come on, you can't take that one away from Bawumia.
And yes, mun ba shi, mun ba, oh, an ba shi.
You need a leader. You need a leader who when abu zai think outside the box. And that is Bawumia. In the COVID ya zo, Bawumia cikin office shi zo ne duba. Ana research kana za a yi wani abu. I kept this particular menace. Bawumia ya zo ne duba, ya ce ya investigation, duba kama hospitals ma bai da yawa. Isa in wanga virus nga in ya zo ma, in ya attack even 10% of our population, then we are in trouble.
Kowa ya samu kenan.
Yes, no, just only 10% of our population. That is where the idea of Agenda 111 came to be.
To an gina ne.
Honorable.
No.
No, it's talking about idea.
No.
Idea is different from No, yanzu muna magana idea.
Ah, no. Based on the question da aka tambaye shi ne ke bada
Eh, yanzu magana idea muke yin, ba magana an yi ko ba yi ba.
Ina zuwa. Agenda No.
Ai ba shi zai gina ba.
Nace
Amma idea ya kawo idea mai kyau ne yayi.
the project the project is
Now.
Wawa box na kenan ɛnna mu wawa ni ma.
stuck. The project is stuck, is in every constituency. Niki ya magana ga project ya start. Let's go to power. NDC ya park wannan project, ba biyan contractors, all those projects are stuck. Shi na gaya maka, na ce duba, na ce kuri ku samu hankuri, na ce mu, we are not praying for this country, we are not praying bad for this country. Mu addu'a mu ni komin da NDC ce da su
Su hannu ba su ba ku lami lafiya.
Ma
An ba su na.
Lami lafiya.
Na ce duba Na ce duba, na ce duba, those are the ideas of His Excellency Dr. Mahamudu Bawumia.
Agenda 111.
Honorable. Now, so what about other candidates in the suka saura? Bryan Acheampong, Kennedy Agyapong, Kwabena Agyapong, Adutwum. What about them?
Well, suna kurkuren nasu, amma da yau da dai kamar kana kullum muke faɗi wa Bawumia ya lashe mulki. It is clear the delegates across board, they try so hard to
So an ce wani dabara ne kuke yi, shi yasa ma you are starting with that one in nan, because kun san kamar idan aka fara tun kasa aka zo saman nan, there is a likelihood kamar ba zai ci ba. Amma dai yanzu kuna wani dabara ne domin ya abin nan. Ina tunawa Bryan Acheampong da je Eastern Region yake cewa wai look, Eastern Region na da about 20,000 delegates, so if we have like just 15 MPs in the Eastern Region suka fito, 15 out of, is it 8, 28 ko, na manta da figure na the MPs in Eastern Region na NPP, but I think there was 15 MPs da suka fito Eastern Region suka endorse shi. Mun ga su Annoh-Dompreh, that's the MP of my constituency actually, wanda shi ma da kyar ya shiga parliament, tsakani da Allah.
Suka endorse Bawumia.
Bawumia. Yes, 15 MPs suka endorse shi Bawumia. I think akwai ta Bawumia na Ayensuano. I think Suhum was also there.
Da makamancin su dai.
Greece wanga kenan.
Yes, so Bryan Acheampong ya ce kamar, look, mutane 15 compared to like delegates 20,000, kawai wannan ya shake mutane. So inda Bawumia camp kuna tafiya kuna ce, "Oh, yan kaza su endorse, yan kaza su endorse."
NPP shi kadai ne.
Na mewa akwai delegates, thousands of delegates da za su vote.
Da yake mana kaji in ji horo ya wuya shi kadai ne.
Shi kadai ne.
Yau kana support Asiedu Nketia.
Ne.
In ta mu election ya kai.
Ah.
In ta mu election ya kai.
No, no, we'll come there.
Ki ba ka
Ni- Ah, ni Ni na support NDC ne.
No, no. No. No, we'll come there.
Ni NDC nake support.
All right.
Domin ni na saka ma.
We will come da ke zaba, we will come there.
All right.
Yanzu ina zuwa yanzu kam ana kan chapter mu ne. We will come there.
So
So
so yanzu wai manya da kuke tattara, honorable, wai manya da kuke tattara don suna tare da Bawumia, sun yi aiki da Bawumia, wannan bai wani
Alhaji ba
No.
affect And the grassroots.
Ni NDC ne. Ko
No. I mean, it's just simple for you to understand.
Now let me understand.
Niki magana ga. I'm a regional officer. I'm an to clear support Bawumia. Yes, I also have influence on the grounds. So my influence on the ground also work. So in the MP, you have to HA support Bawumia as a member of parliament na aka elect shi. AJ election ya win. If to HA support Bawumia, eh ka san kaman he also have influence on the ground. But wannan MP ne fito zai ce yana support Bawumia ne. Shi yasa na shi zai so Bawumia win constituency shi. Eh.
So it means the constituency shi da suka the same hope, like ina fahimce ka, the same hope da constituency shi suka samu cikin shi suka vote mai ya je parliament na is perhaps the same hope ne za su samu a cikin shi su vote ma wanda shi ya endorse.
Exactly. That is how the influence works. In which influence as a politicians, that's how it works. It's an they want to clear the ga yana supporting ka. Dan kan zai ma aiki constituency kamar kan shi yi ma kan shi aiki. Don bai yarda defeating shi. So it's even a test ground for the MP don kan shi. It's an wasu suna zo suna ce kan ba inda shi mutum guda kawai ne. Wannan a gare su. Aka ce kamar a wani form. In lokaci ya kai wurin za a kama influence su yayi ko bai yi aiki ba.
Alhaji Roya, na me kake da shi cikin wannan shi mu?
A ni aka ni batun primaries NPP.
Na.
Mu NDC mu shirye muke. Kaga wai public debt na mu NDC mu da mu mun ci debt afi kowa. Na bai sani kan ba. Gashi nan duba from 1957.
Eh, bon so ya buɗe phone shi na ba kana duban wannan.
From Oh, kai ka buɗe naka, Oh, green book ne.
Cikin green book ya buɗe ba.
Ah, source.
book Kariya ya Cikin ya buɗe ba.
Duba source. Ya musu source, gwada musu source. Ba green book ba ne.
Wanga AI overview kenan.
Wanda ke da shi duka su je gida su je su A wanda ka je Google gani.
AI. We get Ghana's total public debt grew from approximately 120 billion in 2016 to around 761.1 billion by 2020.
Ghana debt. Since 1957. Duba. Aka gani. Duba.
AI kenan, according to AI.
Time. Mun ci 120 billion ne. Da muka hannu ba fata muka ba su nan. Su kai mu 8 years, cikin 8 years su. Su kai mu 761.
So in ka cire jima, in ka cire 120 cikin 761, we still have about 600 and something million.
Na ce ma
In jan kira wai baba ho. Roba. Kaga NPP ba kamin su komo, ni dai ba yadda aka ce kamar inda sun saura power forever and ever, wannan dai kana karya.
Kace?
Ba kai ka ce NDC sun saura power ta shar kiyoma, wannan dai a is impossible.
2020.
Amma kamin NPP su komo kuma, Amir, sai ni da ke jikoki mu sun zama delegate, sannan jikoki mu yaran su sun zama delegate, sannan maybe NPP su komo power. Domin kagan ba Don ba kagan ba, no, kagan ba during the NPP time na, ana musu magana ba su ji.
Wai sun faɗi wanda ya fi haka.
Nana Addo Dankwa Akufo-Addo is one of their cause. Kagan Bawumia, duba Amir, nan ga da muka fara bayyana ni na ga kaman ba NPP sun gan katab ni da Alhaji Aminu sun ga kaman ba they don't have chance to win, so suna so su kawo pepe Example o, she su a disgrace people na a da wani sai kuma people ya bata musu party su isa a yata musu ke puska bomb ba ga kamar yanzu su Bryan Acheampong ko after bayan Bawumia ba, su duka su sun sassaya ba, amma domin su ba su saya 2024 nan ba, 2024 na Bryan Acheampong ya yi saya yi, amma yana support Bawumia.
Amma Kwabena Agyapong ya saya.
Eh, akwai wani Agyapong na shi ina da ambition shi tun da.
Ba president ba.
Wa?
Ba president ambition yake da shi ba.
Eh, Eh, tun da sai ya wani shi na sai tun da da da.
Ya tun fara tun 2007. Wato shi yana da salon shi.
Exactly.
Ya sa abin da ke.
Eh, kaga shi na shi cha mai fete sai.
In wuro yana wanga argument, ina wani mamaki.
No me sa.
Ina zuwa.
No, wani argument.
No, I want you to land.
I mean, Ah, ah, ina zo.
Ba da ke da Na ce ke da land bare land.
Ina zo, wani argument ne. Ina gaya ma gaskiya.
Sana so a sa Pepe kunya.
Yes. Bryan Acheampong last 4 years, why support?
Bawumia.
Yanzu ya yanzu aka Bawumia da su Bawumia bai zuwa. Ya zai contest Bawumia. You have to stick to Bawumia. Domin kaga kama su Bryan Acheampong ga duka dada su suka bi sun su bi baya Akufo-Addo. First term, second term, har Akufo-Addo zama president. To why don't you do that to Bawumia? Ana bai da confidence kan Bawumia kuma ne. Aka fahimta ai. Amma ne confidence kan Nana Addo nan. Sun bi bayan Nana Addo har Nana Addo ya zo. Amma da ka kan Pepe muna munna. Eh, da suka disgrace shi, ya samu 1.7 million. Abysmal performance. Yanzu suna ce kama wai shi ne ko ya bai lusinti ya kasa ya bai jina. Mafaru sai da shi kenan. Kuma ina dan kasan kaman ba wanda suke advice Bawumia ya magana kan campaign, ya watch out maganan shi, domin gobe ya lawa ya zo kan shi. Yanzu as at the chance na wanda zai zama flag bearer nan ne Bawumia or Kennedy Agyapong ni sauran na dole su out. The race is between Bawumia and Kennedy Agyapong, and as at now ga Bawumia stand tall, amma ba kari ba o. Aka fahimta ai. In za election ne, Bawumia ya win wannan dai no shakka, amma zuwa gaba ne ba mu san abin da zai faru ba. Sai sa ba hakan Bawumia suka ya wani magana kan kapito shi, wai me wai shi ya fight ma NPP suka zo power 2016, which nobody will argue with him. Amma tail end of maganar na, wai saboda shi ma bar da yawan suka samu kuɗi. Ina suka samu kuɗi nan?
Kudin da za su contesting shi da shi.
Ina suka samu kuɗi? So therefore ka duba an corruption kenan, ka duba an corruption kenan, domin kuɗi NPP da suka samu.
No, an ba su contract, ai an ba su contract.
Domin inda kuɗin nan ya reflect. Eh, sai suka inflate, sai suka inflate prices
An ba su contract da su aka ba su contract nan suka yi kuɗi.
Eh.
Domin baka expect su kawo maka contract na sun ba juna su aiki.
She contract na she Contract nan bai reflect ma Ghanaians ba.
Which is illegal.
Aka fahimta ai. Contract na bai reflect ma Ghanaians ba, domin da contract ya reflect ma Ghanaians da an return NPP back. Amma contract ne ba su na dubious contract suka use, suka solicitate money, suka kare zero zero, suka yi kuɗi aka kake so ga gwada muna with statement na it doesn't go down with a lot of people, domin Ghanaians ba su kan kuɗi nan ba. Does that mean that kuɗi na yana wurin NPP? Isa ka champion cause ka wadda su sun tuci Ghanaians. Aka fahimta? So Maganan Bawumia ni na ba shi hankuri duba wai last ya ce siya aka mi nine pɛ.
Alright.
No, why will you be saying this thing? Ba dokan ka serious. Aka mi nine pɛ. No, why will you take you serious on this?
Honorable.
That one time
Bawumia wai fuskan shi ke kan the ballot
Eh, I mean, eh, na ce, I mean, bari land ko.
Magana.
Kaga mu NDC, eh, ni na so su gama su duka su yi guda, su yi obolo, su zo kowa muka fito cikin NDC, kowa zo saya ya ci su. Ah, the performance John Mahama ga da shi da cabinet shi ga.
Kace 5 in
Don su gama su yi obolo, eh, su zo, NDC candidate na duka, kowa ya win, kowa ya emerge, at our congress, inshallah, kowa ya emerge as our flag bearer in 2028. Aba, it's a done deal, inshallah, it's a done deal.
Alhaji.
Ka gani cikin maganar shi.
Wai su ba ruwan su.
Ah, no, ne fara magana wai
Wai an kawo pepe, wai shi yayi wannan abin ga projection nan ga wani lokaci kuma na tuna.
Wai an kawo pepe, amma muna so mu a so party mu, muna so mu sa pepe kunya. Shi wuro yanga is on record, lokacin campaign yana kare cikin waɗanda suka ce kaman ba wai in NPP ya win power an kura, yana cikin ya wannan magana, ni na kama shi kan record.
Kamar
Ya sai nima ya tara su na musu kariya kamar wai in NPP ya win an za kore su, ya wannan campaign.
Ina ke proof?
Waɗanga wani abu.
A proof.
Kan Facebook la ni wani.
Kaje ya ce ma tsofaffi kamar
Wani ta
Wai NPP ya ci mulki ai kura. Ka gani?
Ni ne ke wannan magana.
Zamanin da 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 kan ba ka gani, shi still suke cikin nan lokaci kaman ba isa ai ka ba su mutum ba miya.
A proof.
Partin da wani abu.
Proof kuma na ce ka A bari.
Partin da suka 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 ba musulmi.
Na ce kamar A ke ka kawo, ke ka kawo.
Ya ku barke da ya naji. Na ka na proof.
No, ba shi yanzu ya wuce wurin, ya wuce wannan.
Ya yi shi magana. Partin da
Wani abu wai shi bai ce ba, wai shi bai ce ba na.
Partin da yawan abu aka yi campaign muka mutu, aka appoint musulmi as vice president, ya zama president, ya zama vice president garin ga for good 8 years, kuma ya zama wani abu flag bearer wannan party. Ka zo ka zama kana ce kaman ba su musulmi, domin ba su musulmi sa an kawo ana su contest shi.
An ba kawo ana ba.
Wannan argument is dead and gone.
Ga su contest shi.
Isa ku bari yin.
A gaske muke.
Na ce ku bari yin.
So nawa Kufuor yake?
So biyu.
So biyu, ko ba ka ba? So nawa Akufo-Addo yake?
So uku.
Sai domin sa ba bari ba mai kuma je so uku.
Isa da Kufuor je ba contest shi ba.
Oh.
Inda Akufo-Addo je ba da uku na ba contest shi ba.
An ko contest.
Wa ya fita cikin campaign team Akufo-Addo kuma contest Akufo-Addo guda mi?
Wani abu.
Ya fita cikin campaign team Akufo-Addo. Bryan Acheampong ni Bryan Acheampong ne o. Aka su Ken su contest, su kuma su contest.
Hey.
Amma ba ta ba cikin campaign team.
Ina zuwa. Alan Kyerematen, ina zuwa. Alan Kyerematen bai contest Nana Addo ba.
Ina na daga Legon.
Ya
Eh, ya cikin campaign team Nana Addo.
Eh ma.
Ya ba ah daga yana yau.
Shi campaign mana.
Ah, kariye. Ah, first contest.
Ni da party da kana kan ba. Alan da Nana Addo
Oh, but this man, Kwabena Agyapong, Aisha ya contest Bawumia 2024. Wait, Da ya win, da Bawumia win, Kwabena Agyapong ya zo ya karu kan Bawumia.
Kwabena Agyapong. Na understand.
Ya yi campaign da Bawumia 2024 election.
An kare kenan.
So same as wani abu Alan Kyerematen.
And when he finished, da ya kare, ya koma yana contest kuma.
Listen to me. Listen to me. Kwabena Agyapong.
So
Kwabena Agyapong ya fara contest tun ma Bawumia bai contest ba.
2007.
Exactly. Mun ne bai san kenan.
Ina so ba.
Kwabena Agyapong ya fara contest.
So So which one is your argument?
Contest ba.
So which one is your argument now?
My argument is su iri su Bryan Acheampong, inda gaskiya suna support Bawumia gaskiya gaskiya, so believe the principle in Bawumia.
Ah no, ba right, no.
Before su je ma Bawumia baya
Na ce ba right.
Jimana.
They have to support Bawumia.
So then that means
go for second third time.
But I don't think any law or any
So then that means no.
Ah, ni ba ce kamar
wasu support Bawumia, so then that Then that means
any abin da ke gwada kama
Ni ba ce kamar laifi ba ne o.
our parties are No,
Ce kamar laifi, amma they don't trust in Bawumia.
They don't trust in Bawumia, isa wani abu.
Sai sa su contest, sai sa you contest shi.
So it's their right to contest it.
Eh, ma to ni ma right ni man ga ni man na giya wani mana. Ni man na giya wani mana. Ah, ko ni man na giya wani.
Amma abin da shi ke nufi ba cewa wannan zancen nakan nan ba democracy ba ne, ko ba haka ba?
Ni man na giya wani.
Ba.
Zance wai zance ka ba democracy ba ne.
Ni na sani. Na
Democracy a ba su dama.
Na gamu da shi.
In suka kare, sun yi su zo su support shi ko ya win su.
I know.
Haka da ne su ma suka win shi, hakkinsa ne shi ya support.
Sai baba. Gwada Gwada mini team that is about trust. Ko ba ka bani da suka trust Nana Addo na, nobody from Nana Addo camp came and contest Nana Addo. Magana na kenan, they all put their effort for Nana Addo.
So wace ba kamar Bryan Samuel is in Bawumia's camp? Why ma wannan magana?
Oh, su Bryan Acheampong Samuel, why support Prime Minister Kura Samuel? Why support?
So what are you talking about?
Nana Addo, Bawumia support.
Ya support wani abu.
Bawumia support man, why support?
Duba.
No,
Ah, Bawumia support man, no, you are not clear on what I'm coming.
No.
We should
Right shi ne saya o.
No, but bari ya lanshe mu shiga batun
Right shi ne saya. Ni ba ce ba right shi bane.
Ko ba ka bane? Amma wannan magana kan ba.
Magana yake yi na
The way Nana Addo ya samu support.
Kana magana nan.
Eh, domin magana kan magana
Cikin ta kana magana.
Bari ya land.
Duba. Ni cikin magana kana magana. Isa that argument, that argument, that argument is flawed.
So shi making shi clear kama, I mean, you can still go and come and support
Whoever you want.
I know.
Yeah. Whoever you want, you can still go and support and come. Amma ku
Kaga Akufo-Addo an bar shi da Allah ne. Ka fahimta ai, an bar shi da Allah. Yawa kuma ya ba su bar Nana Addo da
National chairman na NDC.
Su bar shi da Kennedy Agyapong one on one.
Where those who disagree with my thank you tour, continue your disagreement. Asiedu Nketia kenan. Asiedu Nketia kuma mun san shi da jabs. Ya yi jefa ma quickly ke shi kama hanyar shi kawai. Jina mosquito. The national chairman na the governing National Democratic Congress, NDC, Johnson Asiedu Nketia, has stated that his ongoing thank you tour aims to engage with the people of the country and express gratitude for their vote that brought the government to power. According to him, the tour is not politically motivated, but rather a long-standing tradition of showing appreciation after elections. Speaking to some party members and traditional leaders in Hohoe, in the Volta region, Asiedu Nketia subtly jabbed, yes, critics of his tour. Ya ce, "I want to be known as a grateful national chairman. I want to continue my tradition of deliberate engagement with our people. Those who disagree with me, please continue your disagreement. It is part of our contest of ideas." Maganan da ya faɗi kenan. Where our focus is on building trust through action. We ask our supporters to stay united and continue backing the government so that we can deliver on our mandate. Asiedu Nketia currently on a 16 regional thank you tour. Alhaji Oroya, na yanzu maganan gida. So an ce kama ah to kai wai ba fuskan ka kan ballot paper. Shi mana aka ce ah to ba fuskan ka kan ballot paper. So guda bayan Bawumia ya yi thank you tour ya kare. So guda muka ga chairman shi ma ya je thank you. Ah, thank you for me. Me aka ma?
Wani chairman?
Chairman NDC.
Yes.
Na'am.
Yana da right ya thank you tour.
Na'am. Aka ce ba gan fuskan shi kan
Eh, amma shi ya kawo su John Mahama. His Excellency John Dramani Mahama. Ya je kaga NDC. Abinda muka beat, kaga Chairman Asiedu yana da strategies da yawa. Shine kaga da in za a campaign ana bin bayan kowa so in John Mahama bi na sai bi in His Excellency President Mahama ya bi na sai mu bi bayan shi jo mu duka mu da su Asiedu mu da kowa da chairman sai mu bi bayan shi sai a bar nan. Ka gani, sai aka bi na sai a bar nan. A da sai zama chairman sai ce bayan shi haka nan sai ce His Excellency John Dramani Mahama, form campaign team ka bi ta Bono Region. Ka gani, Nana Jane form bi ta Kumasi. Ka gani na ka abin na yi ni chairman na bi ta Eastern Region, Sammy Gyamfi bi ta Volta. Abin da muka yi kenan. Isa mu duka mun spread cikin garin nan ba bi one team ba. Inda muka zo muka gamu ne Tamale, muka gamu da kamar Cape Coast ne ko muka launch manifesto mun nan. That's the only rally da muka gamu wuri guda. Sannan da last rally da muka yi shi daga Labadi, Labadi ne ko ta shi muka yi shine da inda muka gamu kenan. Ma all the campaign mu nan ka duba mun Eh.
Last rally. Last rally.
Eh, Madina, thank you, thank you, Madina.
Madina, Madina.
Haka wanda da muka yi duka, da muka yi duka mun spread ne. Kaga kamar yau Johnson Asiedu Nketia na Kumasi, gobe yana Nkawkaw, yana Eastern Region kenan. Sai kaga kamar His Excellency John Dramani Mahama yana ta Bono Region. Sai kaga kamar Sammy Gyamfi da entourage su suna ta North East. Sai kaga kamar Pablo yana ta Savannah Region. Abin da muka yi kenan, ko ba ka ba? So therefore tunda mun kare shi as a national chairman na ba mu vote ma His Excellency John Dramani Mahama in ya kare je gode ma party members mu ba. So the mandate da His Excellency zai doke jera su nan shi ya je yau ya je meet Xi Jinping, kaga zai kawo Ghana investment. Aka fahimta ai.
Xi Jinping.
Eh, Xi Jinping.
Chinese president.
Shi je Shi sa sai a sanin ke ce ke je ka meet su Xi Jinping Ni na je in yi ma thank you tour. Laifi na cikin yi. Isa tun da mutane sun gan first region, na komo kuma ce muku kamar da na zo na ce muku kamar ku vote by His Excellency na. Ai ya aiko ni na gaya muku ko, to ya koma ya aiko ni kuma in zo in muku godiya. Wani laifi ke cikin wanga magana? Shi ya aiko ni in zo in ce kamar ku yi hankuri ku vote mai. Sai kuka vote mai. To yanzu da kuka vote mai na, ya je China, ya je UN, amma ba shi, amma shi kuma ya aiko ni wanzo in ce muku, Amir, na gode ma vote ku. Na laifi yake cikin wanga abu? Saboda Allah, na laifi yake?
Land, land, land.
Ana cikin iska yanzu.
No, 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 no.
Ina cikin iska.
No.
A ka fahimta ai.
Sai ka yi yi wrong landing.
Yanzu Yanzu na fito da time place
Yi crash, yi crash landing.
Ai ka fahimta ai. Sai sa abin da sai duke take yin ga wani sun damu, me, I don't see it as me.
So kace they should continue to disagree.
Wannan su sai they should continue to disagree, amma shi yana aiki shi ne.
Kaga The center cannot hold.
No.
Na ce ma irin wutan daga cikin NDC. Amma mu namu mu ba da first mun kare, insha Allah. Amma kaga wutan daga cikin NDC ba fara ba sannan. Kaga magana da Horiya zai zo yana magana, domin yana support Asiedu Nketia. Kuma duba, bari in gaya ma, and I'm saying from the facts. Duba, Julius Debrah.
Horoya dai bai ce yana
Na ce Julius Debrah ya ba ku kashi da kyau.
Known as a grateful chairman.
Na ce Julius Debrah ya ba ku kashi da kyau.
Oh, Julius Debrah.
Na ce ya ba ku kashi da kyau.
NPP ne.
No, NDC ne. Amma na gaya ma. Kuma ka zo ka
Ni na support NDC.
Ai, Bryan Acheampong ba NDC ba ne.
NDC nake support.
Na ce Bryan Acheampong ba NDC ba ne.
Ni dai ni ke ka ce ka support.
Na ce
ni dai NDC nake support.
Na ce ka support Amma ina so yan NDC ko san kamar Horoya yana support wani abu.
NDC. NDC na support.
Asiedu Nketia.
Wannan ke ga Wannan ke ga.
No, shi bai ce ba.
Shi bai ce ba, ni na faɗi musu.
Ke da Horoya.
Horoya dai bai ce ba.
Ni NDC nake support.
Ka gani?
Ina support.
So where you can continue to
Ka gani abin da ke nan ba.
Continue to disagree.
NDC suna cripple mutane perceived loyalists Asiedu Nketia. You know, shi sha'anin appointment, sha'anin aiki aiki, ana mafiyan shi. Isam da Asiedu Nketia, abin da Asiedu Nketia ke yi ga duka, na ce is doing it with anger.
Wanda kike giyawa?
Because he wants to take the party back. Kuma waɗanda power ke kan hannunsu, bangaren His Excellency John Dramani Mahama da mutanen shi, ba su da dama.
Kike giyawa?
Domin yau nake magana ga, mun dai mun san kamar an appoint diyan shi as deputy wani abu, MIIF boss ko SSNIT nani, SSNIT ko MIIF. Nake magana ga diyan na yawan abu, ya resign.
Kike giyawa?
Appointment da ya kamata a sa hannun shi, ko appointment da ya kamata shi ya yi duka, duka an karbi hannun shi.
Kike giyawa?
Isa thank you tour da yake yi duka da fushi yake yi.
Kike giyawa?
Muna gaya kamar ni shi na fara cewa mu ba 31st mun kare namu. Amma wutan da ke cikin NDC.
Ai ku kare naku ne wuta sosai.
Wutan da ke cikin NDC.
Ba ku
Don mun kare namu, suna so an buga koboko duka. Ku da na ce an gani wani abu. An ga wani abu. In ka duba inda mulki shigo hannunsu, mutanen na, ai da muna magana.
Wa ke ce?
Mu wani tashi, wani wulga nashi. Bayan gobe wani kuma ya wulga nashi. Aka yi just a, it's just a counter, amma suna su.
Kennedy Agyapong, Adwoa Safo ta wulga nata.
Na ce, the danger ahead of the National Democratic Congress.
Adwoa Safo ta wulga nata.
Na ce, in ya explode.
Ta sai ta wuce to zai ta zauna kawai.
Na ce ba 31st, mu namu ya shiru.
Kaga naku.
Na ce, e ba fe fo.
Kaga naku na.
NDC.
Na explain ma Amira kamin ka zo. Naku nan ma ne wuta sosai. Domin kaga in kuka win, ya kana so ka saya region, either ka je region or ka je gaba, I don't know whether you maintain. Kaga kaga in kuka win.
ya je national, So
example, in
next 2 years ni da national nasara da national zongo caucus, insha Allah.
Da ikon Allah. Kaga in kuka win, example, in kuka win, shi wanda su zo contesting kan nan, shi ya fito kamfan Alan Kyerematen. Ka sure Bawumia ya yi fair?
Ya yi fair kamar ya.
Ya yi fair.
Ya yi fair mana.
Ya yi fair, ya neutral. Shi barka ke kare ka te.
No, no, ya yi fair. No, ya yi fair, ya yi fair mana.
Allah mai fair.
Oh, ya yi fair.
Ya na stop. Aka kuma the same thing. In Ken ya win ko Bryan ko wani ya win, shi ke ka stand ke da mutumin shi.
Ka so ya support ka.
Oh, na ce we are all
Duba, inda problem nake kenan.
Ba, no, Ka gan ba?
so gani ba. Ka ma.
Ka gan ba?
Market kuma ne ba kamar kana so sa
NPP ba kamar NDC ba.
Ni you see what
Duba NPP, duba, at the end of the day, We believe in competence.
It's human nature. Ba su kare ba ne o.
Na ce ba batu sha human nature ba.
Wallahi
NPP believes in competence.
Wa?
Ku NDC ku no believe in competence, mu dai muna believe in competence.
Kere ku ku ne
Esa yau in Bawumia ya win, insha Allah Bawumia ya win, in dai za mu je election, Bawumia ya duba a wanga position ga wa ya cancanci su support, ya support wanda ya cancanci ya yi aiki.
ku ne ba ku believe in
Mo ya gama gaisa kamar ba ka ya gama gaisa ce kamar kai ba ka yi aiki.
Ba kai ka wahala ba ka sai
No, wannan it doesn't matter.
Eh.
No.
Mutane ka ba su understand.
It doesn't matter.
It matters.
It doesn't matter.
Wallahi it matters.
Esa
You not know until that day. You see what will happen by 31st of January.
Na ce Na ce Ai kaga Da gange magana da gange Ras Mubarak.
Zai faru ma MP. Ni ke gaya ma. Ni ke gaya ma. Wai me?
We have stopped Asiedu Nketia. He doesn't have the one abu. Bai da wannan hanya.
Kan wani status, kan wani capacity sai wannan magana, kan wani
But he's the chairman of the, he's the leader of the party.
Yes, amma shi ya fito shi kamar we are stopping.
Shi kenan, shi.
Wani bai je election, so wani shi zo
In ya zo the administration of the party, then he is the leader.
He is creating tension in the party.
Ba wani ta cikin party ɛna shi shuru ana bagana garin tafiya ba.
Ba wasu yana shuru shuru.
Garin na tafiya su da ɛn sari masala da ya reflect cikin abubuwan da ke tafiya gari. Garin ga yanzu duba garin ga wani duba garin ga zuwa ka ba wani problem. Ka sa musu su kawo shanin galamsey yanzu kira ke batun shi, baka ji kamar wai wanga ya sata kuɗin wanga, baka ji kamar wai an yanci kuɗi kaza, baka ji sam. Yanzu the only thing kawai galamsey, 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 an like ko ina.
Galamsey to ba galamsey ne.
Sai Yana use hankali.
Ba galamsey.
Sai ce ba batun shi yanzu ake takan ko ba ka ba. That's the only issue, the main issue yanzu Ghana kenan. Amma kuta muku wala ka last year, last 4 years da ku zo sabu sabu, wala ka ana batu contaminated oil, ana batu kaza, ana batu kaza, ba ku 100 days ba ka fara wannan abubuwa. Amma mu muna cikin 10 months mu kenan shiru, only galamsey ake batun shi. Mun galamsey nan ana tackle ana zuwa haka tackle kan zaka kare mun ga mutum zai bi.
She 94 years.
Mun ma kariya sai ko yanzu shi kadai saura abin da saura kada ke magana cikin garin ka kenan. Amma ce wani wani ce bisa wai an kara petrol, wai an kara kaza, shiru.
Amma loki loki petrol ya yi sama, ka sani ai.
Wa?
Na kuka zo it was around 11 cedis ko?
Da muka zo 11
Ko kun soko da shi 11 cedis.
Mun ka soko ne kasa yau kasa, yes.
To bayan amma yanzu ka san ya kai har ta wurin 14 cedis.
A bai kai, ina Okay, yana 14, mun zo mun suke shi 14.
Power diesel na around. Eh, don muna muna use goil ne.
Dan ma tana 14. Mun ji mun je mun yaga.
Yes.
Mun suke shi 14.
Petrol is around 13.
Mun suke shi 14 15. Sai na 14 10 months. Eh, sai mun yi ƙoƙari. Good months. Ne kuma mun maintain ma price.
Ma loki loki dubo in 10 months kun soko da shi 11.
Ya wani magana.
Now it's 14.
Sai inda mu soko shi 11 ma da 14 ya je 18. Ika kuma shi kana kyau mana. Aka fahimta inda ba mu shigo shi kaza ya je 18. Ya ya Jeff wani magana ba. Wo ba wasu su suka zo. Su suka zo no sai wani masalo masalo ya zo. Isa don ko ku zo balle masala ya zo. Bai ma so mai masala. Ba so mai masala so. Ke kullu ka zo problem. Kullu ka zo problem. Kullu ka zo problem. Sai sa ba Allah ya mu problem. Ana so problem. Liman ya zo na ba da sallah kullum ka kullum ka don Allah ana bi da shi masallaci.
Masu masu na zuwa, Masu
ba bi da shi masallaci.
Maganar kabila
Masu
a kabila
Wani ba su yi su wani abu.
Wakan liman ya Wakan liman ya sa ya sa gaba.
Ba diga yake.
Eh, kullu ka bai da bani.
Na ce Na ce mu yan ba ku ba.
sai don Allah da bai ba ne shi Ana neman ne sai ke no kace kamar wai ku ka zo all ka zo no sai masala ya zo. All ka gashi na ga coronavirus ga
Wai suka zo sai Allah ya kawo wani jarabta.
Shi nake giya wani sa kan su zo balla da kawo wani jarabta.
Allah kuma bai kawo waɗanda za su
Yasa ba Allah kiya nuna ce ko ba yana so
Wai kuma ba Allah ya kawo su ba. Saboda su ke da hikiman solve wannan Problems ɗin nan.
Mu ke da power, Wannan problems.
Yasa ba su jira.
Yasa ma Allah
Yasa su jira ba in problem zai zo sai su Yasa su jira in problem zai zo.
Na ce ba ku ba.
Alright, thank you. Na gode. Honorables, bari ba ku lokaci ku ba da final, ku wrap up the final words and quickly. So bari fara da kai, Alhaji Oroya, saboda
Farko dai ina ga
Ka san kai ne government in power.
Haka ne.
Yawwa.
Kaga
Kai call yanzu gangano sha.
Xi Jinping kenan je meeting na. Yes, za ka muna Investment, His Excellency John Dramani Mahama kenan.
Ku kama Abin gaba. Oroya.
Sun gani ko?
Please put the camera on him.
Ka gani, His Excellency Xi Jinping kenan suke sai da shi nan za shi ya kawo muna ko ba wai cabinet okay 6,200 teachers posting. Isa wanga duka za post su a biya su a hankalin su kenan.
Na da na kun biya su. Na da na kun biya su.
Isa in ka duba komi na tafiya Daidai.
Nurses da Nurses da na kun biya su.
Ka gani, Mahama Xi Jinping pledge stronger Ghana China ties. Ka gani, shi sa His Excellency ya zo yana aikin da ya kamata a sai duki ce kuma shi ma ya continue thank you to shi na gode ma Ghanaians da suka ba mu 1.7 million votes. Wanga ni ba ga masa daga cikin wanga abu ba. Ina gaida national chief ne.
Ka ba shi ko
Ina gaida mana Ajiya Ajara Musa Ali. Ina gaida matana Ajiya Samira da Hajiya Awa Abdallah.
Ah, da kace Samira da zan ce Bawumia.
So ita slave na ne aka san ni Wangara ni. Ta kuma Fulani.
Fulani.
Ita slave na ne. Ina gaida kuma ina gaida Rafa ne na the former vice president, now the opposition leader. Allah sa ya daɗe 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 da sauran cikin opposition, ya daɗe cikin opposition. Ina gaida shi kuma ina gaida duk abokina duka da wanda suka ji mu maracin ga duka. Ina gaida kowa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Rawo.
Farko na gaida His Excellency Dr. Mahmudu Bawumia, ya fara campaign tour shi yana Bono region.
Ya soma.
Ya yi three constituencies. Allah kiyaye shi.
Yau ya soma ko?
Yau ya soma.
Okay, so when are you joining him?
No, kasa mu dai muna Greater Accra. Mu ba mu joining shi. Gobe kuma ya continue Bono na no, ya yi 3 days daga Bono, sannan ya move je Bono East kuma ya kama 3 days kurin, sannan inda ke duka da kiyaye shi.
So currently dai yana Bono ko?
Yana Bono, yana Bono. Kuma matan shi Hajiya Samira Bawumia, yana gaida ita, Allah ya kiyaye ta. Wannan gaida mata na Hajiya Aisha mana Hajiya Boya Minaura, Allah ya kiyaye ki.
Ah, masu ka boya eh masu nan mana kenan.
Masha Allah.
Wannan gaida Nasara constituency, Nasara coordinators na duka, ina gaida ku duka, Allah ya kiyaye ku duka. Kamar kana na faɗi muku na ku yaki da kyau, insha Allah His Excellency Dr. Mahmud Bawumia ya samu nasara.
Zai samu nasara wurin kushe da opposition na.
Right. Ni ina gaida jama'a masu kallon mu gaba ɗaya.
Ba gaishe constituency zo.
Kace.
Kuma ina gaida constituency Zongo Caucus coordinator saboda na duk Ghana duka ina so a as national Zongo Caucus coordinator in Allah ya yarda. Next election na zan move from region to national in Allah ya yarda.
Ka ɗauko ne Campaign manager.
Allah.
So Ka ɗauko ni campaign manager.
Mu yi nasara in Allah ya yarda.
Mala ke ma ka fito shi, ke ma ka ɗauko ni campaign manager.
Isa ke masa ka biyu kana cikin ke baka da problem.
Tunda kowa ya gaida matan shi ba. Ni ma ina gaida matana. Hajiya Rukayya Zulkifil.
Ino in ka je gida problem. Ka ce kana gaiso na ka
gaisa ba ka gani.
Ka ɗauke shi kamar wasa.
Allah na
An bar kai kwana kan kujera, kan tebur za ka yi kwana.
Da ma masu kallon mu gaba ɗaya, ina gaida dukkanin ku. Kada ku manta, ranar Juma'a da mu kawo muku a Diyon Show, da Juma'a ga contestant mu za su yi Quran, mu fahimta ko yeah, za su surprise ku don so da yawa muna gani suna public speaking, irin social issues da makamancinsu. Weekend ga insha Allah za su yi Quran idan Ubangijin Allah ya da ta haka. Ku cinin ku saurari muryoyi masu zaki, mu fahimta ko tajwidi da gunna da kwalkwala da idigami da makamancinsu. Na'am, ni ne naku Amir Muktar, ina gaida dukkanin ku, duk wanda ke kallon mu a daidai wanga lokaci.